Barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Za mu tafi Nigeria, wannan babban kasanmu mai suna Nigeria, heavyweight of Africa, kuma the largest economy in Africa, the most populous nation in Africa. Nigeria is on fire. Akwai ababen da ke faru daga wurin nan wanda yake ya girgiza mutan duniya. Ana tambayan question left and right, what is happening, me ke faruwa daga Nigeria? Wannan episode na shiri mai suna Political Open Discussion, mun ji latest development nan da kuma updating nan. Magana ya fito karara, ya fito ɗaya bayan ɗaya. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ji maganganun nan, mafi yawancin maganan a bakin wato mutanen ƙasa Nigeria wanda yake abin sun witness, eyewitnesses da yake sun witness. Sa'annan kuma wato brothers and sisters waɗanda suke Africa ko ko ina ne cikin duniya, wanda yake in ka fahimce political makeup na Africa, ka fahimce zumunci da ke tsakanin Africa, ka sani kamar in Nigeria ba zaman lafiya, to peace in Africa duka ya destabilize. Wannan fact ne. Duka abin da ke faruwa daga Nigeria ya gano inda kake duka, in kai bakin mutum ne ma, ba shi Africa ba, to wannan magana ya gano ka. Kuma ka ji maganganu da dama a wannan lokacin ga on Cable FM, baki wa'inda yake suna cikin situation nan, suna monitor abin nan 24/7, suna bamu wannan very vital feedback. Website na Cable FM kuma, gabani mu ci gaba, shine www.cablefm.com. Ku log on kan wannan site nan ku access resources mu. Ku gyara zaman ku, za mu ci gaba da wannan very important tattaunawa wanda yake magana ya fito cikin kuma wani ya sensitive. Cikin waɗanda za ku ji muryansu, wasu na nan sun taba wasu leaders su ce kamar suna da hannu ciki, wasu kuma a ba su blame wasu, wasu a za su ce kamar kowa na da hannu ciki wannan abin da ke faruwa ne daga Nigeria. A ku sit back, abin zai so interesting. Akwai wani danwa kuma daga Lagos, Nigeria, mai suna Malam Sani Zubairu. Shi kuma yana monitor abin da ke faruwa, yana volunteer as a correspondent ya bamu wannan viral update. Mun komo right back mu ci gaba. Ku gyara zaman ku, ku gyara zaman ku, ku kira brothers and sisters. Barka, kamar da na gaya muku, wato Nigeria wa kasa ne da yake cikin Africa. Dun duniya in ka ce Africa, to Nigeria ne garin da yake ana ƙoƙari koko yake shigo cikin hankalin mutane farko. In ka ce Africa, Nigeria farko. Kuma dole ya zamo haka nan, domin nauyin Africa in ka zo shi na mutane, Nigeria aka fi yawa, suke riƙe da biggest weight cikin Africa. Cikin kowane affairs, in ka zo cikin wato financial part, Nigeria the largest economy cikin Africa. In ka zo cikin by population, the most populous nation in Africa. In ka zo wurin sha'anin addinin Musulunci, the most religiously diverse Nigeria. Ka samu addinai komin da ka zo da shi, inda ka cire shi category cikin Africa, don Nigeria za ka samu the biggest chunk of wannan ababen nan. To an waye gari duk duniya, an waye gari Nigeria is on fire. Wuta ke cin Nigeria. Mutane suka fito in their millions cikin different states across the nation suna protest. Wannan protest da suke yi, demand da dama. Cable FM da muka samu wato initial reporting da ya shigo muna, shi da cewa mutanen ƙasar Najeriya sun fito kan hanya suna zanga-zangan, suna neman a yi changes, wai polisai suna break laws. In suna cikin mota ne a tare su, a ƙwace musu kuɗi. Su wake kwacewa? Wai yan sandan, polisan ke wannan abin, sojoji, yan sanda su ta ƙwace musu kuɗi anya. In suka yi kaman suna demand rights kuma su abuse su physically, su violate rights su. Suka ce wai wannan nan it's enough, suna so a daina, a bari shugaban kasa da manyan kasa su tashi su intervene, ya so a samu more law abiding society. Ta wannan da shi aka soma abin.
To she duniya aka fahimce kaman inda shi ne mutanen kasa suna da wato dama according to the law su protest abin da yake bai musu ba. To da suka soma protesting, ana nan ana nan, shaka gan kama abin na initially ne ya peaceful. Daga sama ga sojoji, ga polisai, ga halbe-halbe. Latest information da ya katu Kibla FM yana nuna cewa kamar yanzu ana biso-biso ake yin daga Najeriya, gawa yake bisawa. Cikin wannan protest da aka doke shi initially kamar wasan, ana bisa gawaye. Wato gawayen da ake bisawan kuma an turo ma Kibla FM so much. Muna da wato correspondents da suke across Nigeria, waɗanda suke Lagos, waɗanda suke Kano, ababen da aka turo to Kibla FM. In ka ga wasu videos na ranka ya bata. Wani video ɗaya, in ba don ya zama dole mu kalle wannan video domin mu zo mu yi shiri mu yi shi kuma objective ba, da ban son ga wannan video nan. Za ka ganga mutane ne an faffasa kansu kaman wato abin da ya kiran shi wai watermelon. Guna, an faffasa kansu an aje kaman watermelon. Ga mutum za ka gan shi, an bare maka kanshi da bindiga. Ga 'ya'yan mutane suna kwance, ga matan ga suna kwance kasa, ga mazan, young young people, matashi ne most of them, ban ga wani tsohon mutum ciki ba, matashi. To wannan gaskiya, duk inda kake duniyan ka ga irin wannan abin, gaskiya ka san kaman yan wayenka abin da ke samu su wurin nan. Duniya muna so mu gane me ke faruwa daga wurin nan, me ya kawo wannan abin da ake ciki. Shin wa'anda kuma suke point fingers suka ce wai wannan abin ga, wai President Buhari shi ne wanda ya kamata hold accountable domin sojojin shi ke wannan halbe-halben nan, amma waɗanda suke protesting nan, they are not armed, ba su da bindigogi, ba su da bindigogi, sai dai suna tafiya suna shan ruwa suna kara sun riƙa wasu wato wani signs da su dai suna gwadawa kaman ga demands su. Amma wasu kuma suka ce wa cikin waɗanda suke protesting nan, wasu su kuma sun gama da wani wato shani na banzantaka, sace a sata kayan mutane shago, a koko na properties mutane, wai wuri ne ya zama wa President Buhari dole ya ba da wannan order a taking su on. Suka ce wai da haka nan ne ba su gan laifin shi ba. Akwai wayanda suka ce kuma wai former Vice President Atiku wai yana da hannu cikin wanda suka instigate protesters na su zo su yi wannan abin nan. Suna yawo da WhatsApp audio, amma ba kwakwara evidence kamar yana da hannu cikin, amma suna yawo da wannan maganan nan. Shin wannan kuma yana da wani basis? Yana da wani basis? Akwai waɗanda kuma suka ce wai mutanen Biafra, wani mutanen Biafra su yan kudu kenan, wani shekarun bayan da ya wuce sun yaki da ƙasar Najeriya cewa suna son a raba kasan, a ba su garinsu daban, ba su son su yi zama tare da mutanen Najeriya, a ba su kasansu daban. Da wasu suka ce wai su kuma suna cikin waɗanda suka zo suka wato shiga cikin wannan zanga-zangan da ake yi domin me? Domin su promote wannan reason abin da ya sa ya kamata a raba kasan, su tada wannan maganan kuma wasu kuma suna cikin. Aka ce wa an sassaka maganganu da dama cikin wannan conflict ga da in ba tashi an saya ba, to ya yi kawo wani large scale wato breakdown of law and order cikin Nigeria. Akwai wani bawan Allah tare da mu mai suna Sani Zubairu. Malam Sani Zubairu yana based daga Lagos, Nigeria. Wato ya witness ababai da dama. Sa'an nan kuma akwai individuals da suke cikin wurin nan daga Lagos, Nigeria, inda abin ya yi zafi ya fi ko'ina. Kashe-kashen, za ku ji bakin eyewitnesses, ababen da yake sun shaida, sun gani, sun ji, duka an ji su. Yana nan tare da mu, amma gabanin mu je mu mishi sallama. Earlier, ya yi magana tsakanin shi da wasu matashi waɗanda yake suna Lagos, Nigeria a wannan lokacin ga, suna cikin situation na, suna gan ababai da dama, abubuwan da ke faruwa ga duka suna witness. Shi yasa na ce wannan episode na Political Open Discussion on Kibla FM za mu ji bakin eyewitnesses da waɗanda yake wanga abin ya affect su more. Kamar da na faɗi, ko ina kake duniya ya taba ka, amma wanga individuals sun fi kusa da abin nan, mun ji bakin su. Za mu saulara wani firan da ya yi da su kadan Da abin da suka shaida yana faruwa daga Nigeria. In mun dawo, mun ji wani bangare kuma daban. Mu zo da Malam Zubairu mu bude phone lines na. Mu ji bakin eyewitnesses, wato ordinary people da yake suna experience wannan ababan. Ya so leaders nan su auna observation mutane, al'ummansu wanda su suke lead, su ji bakinsu, su ji kuma yadda suke gan sha'anin nan, su consider kaman Nigeria pride ne na Africa baki dai. Ba son violence, ba son violence, ana son peace. Za mu ji wannan in mun dawo mun ci gaban Kibla FM. Website na Kibla FM kuma www.kiblafm.com. Ku log on, ku access resources mu, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Mun dawo right back.
Assalamu alaikum. To yan uwa, kamar yadda kuke ji abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A yanzu haka ina tare da ɗaya daga cikin matasa namu na Hausawa wanda suke mazauna Lagos, wanda yake a yanzu haka muna nan a Victoria Island, wanda lalle lalle muna kusa da Lekki Toll Gate, kuma mun san mun ga abin da ya faru kuma mun je wajen. To amma muna so mu ji ra'ayin ɗaya daga cikin samari wanda ke muna tare da shi, zai gabatar da sunansa kuma zai faɗa mana abin da ya gani akai. Dan uwa, muna so ka gabatar da sunanka sai kai magana.
Assalamu alaikum, sunana Shu'aibu Musa Jibril. Ina zaune dai a garin Lagos ne a wajejen cikin Ikoyi VI. So mu dai nan dai abin dai da dai muke gani dai kuma yake faruwa a gaban idonmu, mun fito ne ko kuma in ce mutane sun fito akan neman dai wani abu da suke so gwamnati ta yi musu. So kuma akan abun nan dai har ta kai ga dai cewa dai gwamnati ta ki ɗaukan mataki dai, ta ki yin komai, mutane dai ake ta zanga-zanga. So wai yau dai gari dai kawai dai sai aka tashi ko ina dai gari ya burkice dai. Asali ma dai ni bayan unguwa ta ma na ga tashin hankali kaɗan. Saboda akwai wani sarki a nan ƙasan wajejenmu wanda aka banka masa wuta a gidansa da kuma wani police station da dai sauran dai gurare dai makamantan hakan dai duka da an ƙoƙƙona su dai, an sa musu wuta dai, ana bin mutane. So babban inda aka fi taron ma dai nan dai ɗin dai gaskiya an yi ɓarna sosai, saboda ma'aikata da suka je wajen kawai sun buɗe mutane wuta ne. To su kuma mutanen dai su dai ba su dai tanka musu ba, ba su komai ba dai, sun jiwa na jiwa ciwo, sun kashe na kashewa. So amma dai abubuwan dai gashi nan dai yanzu dai alhamdulillah dai an fara samun sauƙi.
Amma to kamar kana gani abin da ya faru a bangaren Lekki da sauransu, amma kana gani idon ka kai ka ga gawa wanda ta mutu ko kuma baka gani ba gaskiya?
Eh to gaskiya na ga gawan mutum ɗaya da kuma wata mace haka da suka ji ciwo da namiji shi ma da sun ɗan ji ciwo. To abin da gaskiya babu kyan gani dai, kawai sai dai addu'a.
To mun gode Shaibu Musa, wannan shine ainihin ɗaya daga cikin samari wanda muke tare da su a nan. Yanzu kuma za mu saurari wani ɗaya daga cikin samari wanda ke shine na biyu, bari mu ji shi ma zai mana bayani akan abin da ya sani. Dan uwa, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar na Shehu daga nan garin Lagos a Ikoyi VI. Mu dai tun jiya da dare muna zanne da magariba sai muka fara jin harbe-harbe, sai muka tashi. To da muka tashi wasu mu suka gudu, wasu kuma suka tafi gida. To dai cikin dare sai muka ji an ce an kakashe mutane a can toll gate. To yau da safe misalin karfe 8 zuwa 9 haka sai na fito. To da na fito kuma sai na ga kowane roundabout an sa landa, an sa wannan, suna dai sa taya haka suna konawa, suna dai zuga hakan nan suna wucewa. To ni iya abin da na gani kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ok, to muna godiya, muna godiya. Wannan shine ainihin na Shehu Ibrahim wanda aka saurara, wanda muka yi magana da shi yanzu. Yanzu dai muna so za mu tambaye ɗaya daga cikin ɗan uwa wanda muke tare da su a nan, shine ainihin mutum na uku wanda za mu tambaye shi, shi ma zai faɗi ra'ayinsa game da abin da ya faru, kuma da abin da ya gani, kuma da abin da ya jawo matsalar wannan yanayi da sauransu. Yan uwa, bismillah. Faɗi sunanka da inda kake, sunanka.
Sunana Muhammadu Aliyu. Wato wannan lamari da ya faru a Lagos ba ma goyon baya da shi kwata-kwata. Muna so a kawo mana ɗauki na gyara domin gyara ya zamo a Najeriya, Najeriya ta zauna lafiya. Yawwa, saboda haka mu dai wannan lamari da ya samu a gare mu ba mu ji daɗin wannan lamari ba. Ba mu buƙatar ya samu kwata-kwata. Muna so a kawo mana gyara da wuri-wuri na ɗauki, saboda sakamakon muna rayuwa wacce take ba ta daɗi kwata-kwata a Najeriya. Kuma su ma idan aka biya ta wannan lamari nasu, masu wannan shirin suna da gaskiya, saboda Najeriya ya kamata a duba abubuwan da ke faruwa a Najeriya.
Gaskiya ya kamata baba ya duba alƙawarorin da yawa jama'a, ba ɗaya da ya gudanar. Saboda haka kaga dole ne mutane su ɗauki mataki akan wannan abubuwa. To saboda haka shi yasa baba ya kamata ya duba wannan lamari, ya duba wannan lamari na Najeriya, abin da ke gudana. Yunwa ta addabi talakawa, ita addabi mutane. Dole su fito, dole su fito kwai da kwarkwata su nuna ɓacin ransu akan wannan shiri. Ya kulle boda domin ya ce, ya kulle boda domin ya ce zai yi maganin wasu abubuwa na tsaro a Najeriya. To tsaro bai samu ba, gashi nan abubuwa sai ƙara fallatsa suke na ta'addanci a Najeriya. Kaga ya kamata a ce ya buɗe boda, yin wannan ta daina addaban mutane. Wa salamu alaikum.
A ɗazu karga na ɗazu na ji kamar ɗazu na za mu tambaye ka, kamar da idonka gawa kamar nawa ka gani wanda kasancewa lalle an kashe su kuma an zalunce su?
To gaskiya dai ba za su irgu ba. Wannan gawawwaki ga su nan, motoci a yanzu na ɗaukan gawa wucewa suke yi wan ba wanda safe mun ga mota ta ɗaukan gawa ta fi mota 20 tana zuwa tana dawowa tana ɗaukan gawa a nan Lagos. Domin gaskiya lamarin abin da aka aikata bai yi daidai ba.
A yake to muna godiya, muna godiya, Allah ya saka kuma Allah ƙara, Allah bar zumunci, Allah bar soyayya.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ina ce kun ji wato matashi da suka yi magana. Wannan bayan Allah wanda yake sun witness ababen da ke faruwan ga. Abubuwan duka sun gani, suna cikin situation na. Yayi so serious. Wato in ka ji maganganun nan kuma across Nigeria duka ana ba da take. Kowa show concern. Akwai wasu kuma wani jihar daban daga Kano da suka yi magana da Kibla FM, su kuma akwai maganan da za mu ji a bakinsu. In mun dawo kuma mun move on to another place, sannan mu zo mu shiga cikin wannan open discussion, mu buɗe phone lines nan, mu fara ji kuma kai tsaye bakin al'umma wanda yake suna saulara, mu fahimci wannan shani ga da effect da yake yana haifuwa, sannan kuma mu analyze wa'an ababen da yake suna fada cewa shine ne motives, abin da ya pushing su suka fito suke wannan protest, wanda ya kawo ar sojoji suka fito suka soma halbe-halben su suna kace su. Menene aim nan, objective na wannan protest da ke faru daga Nigeria? Mun ji wannan kuma. Amma yanzu za mu je daga Kano mu ji bakin wannan brothers and sisters kuma daga Kano, abin da yake suka faɗi ma Kibla FM game da wannan wato zanga-zanga da ake yin daga Nigeria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hassan Adamu daga nan Najeriya da ke jihar Kano. To hakikanin gaskiya wannan zanga-zanga da ake yi a sassan Najeriya har ma mu da nan Kano, gaskiyar lamari abu ne ya zo dole saboda yanayin da halin da muka tsinci kanmu a Najeriya na rashin kulawa da lamuranmu. Hakikanin gaskiya tura ta kai bango sakamakon wannan yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa. Komai ya riga ya yi tsanani, komai an riga gwamnati ba ta kulawa da lamuranmu. Gashi ƙarin man fetur, hakan nan kawai aka ƙara mana man fetur, abinci ya hau, komai gashi nan sai mu ci da ƙyar mu sha da ƙyar. Shi yasa muka fito mana wannan zanga-zanga domin gwamnati ta ji kanmu da tausaya mana, ta janye mana abubuwan da ya kasance muna ta fama da shi muna a Najeriya. To hakikanin gaskiya ko su ɓangaren kudanciya suna fakewa ne da magana ta SARS, amma su ma irin da ya matsalar mu ce gaskiya, saboda rayuwa ta riga ta tsanani. Muna neman ɗauki ga shugabanninmu da fatan Allah ya sa su ji kanmu, su tausaya mana, su janye mana wannan abubuwa da suka kagaba mana na talauci. Talauci ya riga ya mana katutu, ya mana katutu, muna ci da ƙyar muna sha da ƙyar, makarantu ga sunan yaranmu ba cikakken ilimi. Saboda haka dan Allah dan Annabi muna jan hankali ga shugabannin Najeriya da su taimaka mana, su kawo mana ɗauki akan wannan yanayin rayuwa da muka tsinci kanmu. Wannan zanga-zanga muna ganin ita ce mafita, kuma muna goyon baya 100% akan wannan zanga-zanga da muke. In Allah ya yarda dai, in Allah ya ji kanmu, to Allah ya yarda muna so dai a dubi lamarin mu, a dubi halin da muke ciki da a tausaya mana. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Muhammad Sani daga nan Kano. Hakikanin gaskiya ba na goyon bayan wannan zanga-zanga da ake a nan kudu sakamakon saboda sun ga shugaban ƙasa musulmi ne, sai a yi ta zanga-zanga don a cire wannan shugaban ƙasa. Ina roƙon wannan shugaban ƙasa da ya amfani da damarsa kan Ya sa a murƙushe su ga baki ɗaya. Assalamu alaikum, na gode.
Salamu alaikum. Sunana Ɗahiru Garba.
Kibla FM, Kibla FM.
Najeriya, jihar Kano. Ina so in yi wannan bayani akan wannan zanga-zanga da ake yi. A gaskiyar magana, a yadda mu dai 'yan Najeriya a arewacin Kano da kudancinta muka tsinci kanmu, a gaskiya ba ma jin daɗi. Sabida haka talaka ina ake so ya saka kansa ne? Shugabannin Najeriya ina suke so su saka talaka ne? Eh, an fa kai talaka ƙarshe, babu wani ci gaba. Duk maganar da ake ta ci gaba babu ita, babu ita. Mutane suna ta mutuwa a ƙasar, yunwa tana ta kashe mutane da rashin abubuwan yi, ba aikin yi. Duk yaudaran mu kawai ake. Ina za a kai talaka ne? Talakan ƙasar nan yana da haƙuri, amma kullum daɗa kunna mai wuta ake. Ya ake so? Ya shugabannin ƙasar nan suke so da mu ne? To saboda haka ne ina goyon bayan zanga-zanga da ake yi, saboda su shugabannin su haɗa kansu dawo kan gaskiya, su taimaki talakawansu. Saboda ana wayyo wayyo, talakan ƙasar nan yana cikin wani hali. To amma saboda su ne a sama, ba ruwansu da abin da yake faruwa. Gani suke duk wayyo wayan da talakawa suke ai ƙarya ne, ba a cikin matsin suke ba. To a gaskiya shugabanni ya kamata ku gyara, ku sake salo, ku gyara.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shiryenmu kala-kala, iri-iri. An mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce. Ku hau kan wannan site ku listen from A to Z. Ko kuma nambobinmu da ake daukawa, ai kira in mutum kana da wani magana ɗaya biyu na karin bayani ne, ko wani tambaya ne, za ka yi ka kira, an baka dama ka zo ka yi wannan tambayan nan. Cikin muryar da muka ji a bakin wato mutanen ƙasa na Najeriya, mun ji wasu su daga wato Lagos, mun ji wasu kuma daga Kano. Kun gan kaman dukka dai sun yarda kaman zaman talakawa na ƙasan wai ya suna cikin frustration, abin ya frustrating su sosai. To wanne sa suke wannan nuna hushin? Sun frustrate sosai, hushin nan suke nuna wannan wai ba su da choice mafi yawancinsu. Amma cikinsu ɗaya, wannan bauyan Allah ta yi wani magana, ita a ganinta ta ce wa'anga mutanen da suke wannan zanga-zangan Najeriya da ake yi, kone-kone gidaje, bace-bace motocin mutane da sauransu, wai mutanen nan suna yi shi ne daga kudu domin sun ga musulmi ke kan mulki, yanda za su yi dai su shirya wani barna domin a ce bai ƙoƙari a cire shi. Wai ta gan kamar abin da suke cikin kenan. Ta ce wai shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari wai ya doki mataki, ya take measures, ya deal da su, in ji wannan bauyan Allah nan. Ita kuma ta hanka shanin addini kuma yana cikin a ganinta, amma kowane da nashi fahimta. Ga wani bawan Allah kuma ɗaya wanda cikin wato hundreds of audios da muka samu lokacin da muka yi announcement cewa za a yi wannan tattaunawa da shiri kan Kibla FM, yana cikin ɗayan da yake mun tankade cikin audio na sai muka select nashin nan kuma domin ya yi wasu maganganu on behalf of wato talakawa, wanda yake yana speak up for millions da yawa. Ina ce sun ji sun agree ta wani ɓangare, wani ɓangare kuma sun disagree. Nashi za mu gama. Bayan mun ji wannan, Malam Zubairu ya zauna kan kujeran nan, mun analyze wanga point da suke makewa. Kai kuma da kake saulara, za ka kira ka zo ka fada magana ɗaya biyu game da ababen da ke faruwan ga wannan abubuwa daga Najeriya. Ya yi ban tsoro, ana ta kashe-kashe ake yin, kashe mutane, sojoji, according to the report, ana killing su, wai suna fire shots nan ne just anyhow, suna kashe mutane domin su ba su tsoro su get off the street, su bar wannan wato protesting na. Kun ji baki wanda yake some of them eyewitnesses ne.
Za mu ji bakin wannan bawan Allah ga, mu ji pointin da shi kuma zai make. Mun dawo right back mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Qibla FM.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Fuad, barka da warhaka, barka da ƙoƙari. To, na ji abin da ake shirin tattaunawa yau a wannan gidan rediyo naku mai albarka.
Kibla FM, Kibla FM.
Gaskiya ni abin da zan iya dan ba da shawara, in Allah ya sa an samu saƙon nan ya isa, ko kuma abin da zan iya cewa a kai, ba shawara ba, ɗan abin da zan faɗa a kai a yadda na ɗan fahimci yadda abubuwa suke tafiya a wannan ƙasar tamu Najeriya, wato abubuwa ne masu ban mamaki, ban mamaki, wanda mamakin ya yi yawa, Malam Fuad, ya yi yawa. Abin ko da ke ban mamakin shine akwai matsaloli birjik a ƙasar nan, wadda matsalolin nan namu ne ga baki ɗaya na 'yan Najeriya, matsalolinmu ne namu ga baki ɗaya, shugabanni da nasu, talakawa da nasu, kowa da nashi, kowa da nashi, maza da mata muna da namu matsalolin. To amma kullum abin da ke sawa ba ma iya magance matsalar mu har a kawo ga irin wannan matsalar da take faruwa a yanzu, wato rashin yarda da abin da yake cewa laifinka ne, ka yarda da cewa wannan matsalar kai ka jawo ta ko kuma laifinka ne ya haddasa wannan matsalar. Sabida in ka yarda laifinka ne, to in ta dame ka kuwa, to za ka yi ƙoƙarin gyara ta. Amma yanzu a ce wannan matsalar da take faruwa a Najeriya, duk halin da 'yan Najeriya suke ciki, duk irin haƙurin da 'yan Najeriya suke iya yi, amma ba a kalli wannan haƙurin ba, sai a ce wai 'yan adawa dan sun faɗi zaɓe shine za su zo su fake su tada hargitsi su wargaza Najeriya. Yanzu idan wani mutum a ko'ina ya goyi da bayan 'yan Biyafara ya ce a wargaza Najeriya, kuma aka wargaza Najeriyar, to shi meye ribarsa kuma me zai amfana da shi? In Najeriya ta wargaje, to menene riba a gurin 'yan Biyafara? Ko su abin da zai fi musu kyau ya zama cewa sun samu dama sun yi mulkin Najeriya, ba wai ƙasar Biyafara ba. Ƙasar Biyafara ma da suke nema barazana ce suke yi, amma za su so a ce yau Najeriya ce ta gyaru ga baki ɗaya, ake haɗe ga baki ɗaya, ake adalci, kowa ya gane kansa, ya zauna lafiya. Amma a ce wai duk laifuffukan da gwamnatin Najeriya na baya da na yanzu suke wa 'yan Najeriya, suke ta cinye bakin cikin nan, wanda an san duk irin yadda ka kai ga haƙuri ko tsoro, akwai ƙarshen ranar da in dai ba a daina abin da ake ba, irin wannan abubuwan ne daman za su zo su faru. Kuma abubuwan sun fara faruwa, maimakon a ɗau mataki a gyara, shine sai a ɗauke laifin, Malam Fuad, a je a gaya a ɗora wa wasu, a ce wai su wane su wane su suke yin wannan abin. A duba talauci da bala'i da yunwa da 'yan Najeriya suke ciki, a duba fatara da ake ciki a cikin Najeriya, a duba yunwa da ake ciki a Najeriya. Akwai wasu abubuwa guda uku wanda wajibi ne duk duniya, duk ƙasar da take son a zauna lafiya a ƙasar nan, dole ne ta riƙe wayannan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na ɗaya, ilimi. Na biyu, lafiya. Na uku, tsaro. To amma ba tsaro a ƙasa, kowa duk duniya an sani ba tsaro, ana kashe mutane a ko'ina. 'Yan Najeriya su kuma talakawa, wato rashin haɗin kai, wato gwamnati da 'yan siyasa da masu ɗauke da mukamai sun raba kawunan jama'a. A kashe mutum 100, in ba ɗan uwanka kawai ka ji daɗi ma, ka ce gara haka ma, ko ka ji ma kawai ka je gidanka kai bacci ba damuwa ba kai wa, ko ka ce Yarabawa aka kashe, ko ka ce Ibo aka kashe, ko ka ce Fulani aka kashe, ko ka ce Hausawa aka kashe, ba ruwanka da ran kowane mutum ɗan Najeriya, musulmi ne ba musulmi ba, ka gane wannan ɗan uwanka ne aka kashe, masu kisan nan za su iya zuwa gare ka. Amma sai wani ya murna, wani ya ce gara haka, wani ya ce kaza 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 kaza. Ga talauci, ba wani guri fa da zaka je, Malam Fuad, a Najeriya ka samu magani original. In ko ka je gurin da zaka sai magani original, ka same shi original magani, in baka da lafiya, to wallahi talaka bai isa ya ji gurin ya siya ba, sai dai alfarma a siya maka. Duk abin da ka sani na magani a Najeriya jabu ne, kayan aiki jabu ne, kayan da ake aiki da su a asibitittuka jabu ne, ba original kaya ba ne, magunguna ba original ba ne. Haka duk abin da ka sani za ka siya a Najeriya, In dai original ne, wallahi talaka bai isa ya je gurin ba. Ko meye shi, tun daga kan sutura zuwa kayan abinci zuwa cocila zuwa batir zuwa duk abin da ka sani kayan ma'amala na rayuwa, duk abin da ka sani a Najeriya wallahi jabu ne ake kawowa ko expire. To a ce duk wannan bala'in da mutane suke ciki, ilimin nan ka duba muhimmancin ilimi, an waye duniya, kowa baya son ya zauna da jahilci, amma duk wanda yake so 'ya'yansa su karatu mai kyau sai in yana da kuɗi, kuɗin ma ba 'yan kaɗan ba. Kuɗi ba sai makudan kuɗi sannan ka iya saka 'ya'yanka a irin makarantun da aka yi su shekara 30 da suka wuce ko shekara 40 ko 50 baya da suka wuce, sai kana da mugun kuɗi sannan 'ya'yanka su irin wannan karatun. Babu karatu, babu hanyar da za a ilimi, kowa an bar shi kara zube. Ka duba ka ga yadda aka bar ƙasa a cikin irin wannan hali, duk mutane suna ta haƙuri. Yanzu yunwa da fatara da talauci, duk neman ka ya ƙare a yadda zaka ci abinci. Har yau sama da shekara 50 akwai mai a ƙasar nan, ana fitar da mai a ƙasar nan, ita ce ta kaza a man fetur, ita ce ta kaza a man fetur a duniya, ita ce ta kaza, amma har yau talauci, abinci ake nema a ƙasa. Kuma duk da wannan laifin da ake wa 'yan Najeriya shine dan yau an samu wani dalili, wani takurawa ta zo, suna neman bukatunsu an biya ɗaya, suke neman su kuka akan sauran, shine wai za a ɗauke laifin daga kan masu yin sa a ce wai 'yan adawa ne. To a je a yi ta cewa 'yan adawan ne. Ni dai a nawa ganin duk mutumin da ya ce wai irin su Atiku su ne wai za su zo su shirya irin wannan abin, wallahi tallahi na san Atiku ba zai farin ciki da wannan abin da ke faruwa ba. Don yana son Najeriya, yana so Najeriya ta ɗore, zai so a gyara Najeriya, zai so a yi adalci a Najeriya. Ko da wasu za su, ba wai na san shi bane, bai san ni ba, ban san shi ba, ba wai zan ci ina kare shi bane ko ina wani abu, amma dan an sako shi a cikin maganar yasa ni zan faɗi haka da kuma fahimtar da ne wa halin da ƙasar take ciki. Amma a ce wai wannan al'amarin shine yau, Malam Fuad, a ce wai duk laifuffukan da ake wa 'yan Najeriya, wanda kuma su shugabanni suna kallon irin kwatankwacin abin da suke wa 'yan Najeriya a shekara ɗaya shi yake faruwa fa a wasu ƙasashe fa kaɗai ƙasar take wargajewa, amma an fi shekara 25 ana wa 'yan Najeriya irin wannan abubuwan. Yau ba a yi komai ba sai yanzu, kuma a yanzu ma ba su ɗauki darasi ba, ba su ɗauki hanyar gyara ba, ba kuma za su ɗauka su gyara kurakuran da aka yi wa 'yan Najeriya, a rarrashi mutane, a sassauta musu sauƙin rayuwa, a ji daɗi, kowa ya ji daɗi, hankali ya kwanta. Sai a ce wai wasu ne kaza kaza suke yi. To wallahi duk mai ɗaukar laifinsa ya liƙa wani, to wallahi ba zai daina wannan laifin ba, domin har yau bai ji raɗaɗi a zuciyarsa ko kuma gane cewa yana kuskure ba, barantana ya gyara. Duk cutar da baka san ta ba, baka san ma kana da ita ba, ba za ka je neman maganin ta ba. Yaya za a ga laifi a inda masu laifi suke, a ɗauki magana a kai ta gurin wasu? Subhanallah, subhanallah. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu, Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe.
Amin, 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 amin. Dan wannan wai Allah ya sawake wannan, ko ina kake cikin fahimtan ka dai ka ce amin. Don sauki dai ana bukatan sauki. Akwai wayanda yake suna rubutowa nasu yi na opinions. Mun zo mu karanta wasu cikin wannan ababen da ke shigowa. Muna samun gasu nan text messages na shigowa kan wato social media pages kuma na Kibla FM, kuma akwai wasu kuma wurin kuma suna rubutawa, mun karanta wasu cikin. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amin. Abin da yasa nake ce amin, in ka gan waɗanda kuke sauraron mu, in kuka gan irin wato mutane da ke kwance da jini, da yanda ka ganga mutum dan adam matashi, akwai wani ɗayan da yake na ganshi da na estimate shekarun shi shan ce ya ci kaman maybe 14 ko 15, wato an bare kan shi da bindiga aka harbe shi, ya bare kan, yana kwance, yana kwance. Ga wani kuma na nan nan wato kafan shi aka abin bai da daɗi, bai da daɗi. Kowane ɓangare kake cikin fahimtanka, ka yadda dai kama abin nan dai ba kyau, bai da daɗin ji, bai da daɗin kallo. Ka ga irin wannan videos, ka ga yadda suke kara, ka ga kana jin ana sake wato albarun nan, yana da disturbing. To in ka doki wannan kuma jama'a, kuka duba zamanin annoban ga da wannan fitina kuma da ya zo ya karu kai, me yasa yanzu Aka soma wannan protesting nan? Me yasa? Why now? Domin scaling da ake yin shi na an sha yin protest daga Nigeria. Amma wannan daban ne, wannan daban ne. Dan wa da ke tare da mu a wannan lokacin ga from basin shi daga Lagos, Nigeria, Malam Sani Zubairu, muna maka sallama on Kibla FM, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya Sheikh Fuad Umar, barkamu da yau.
Barka ka dai danwa, muna murna da jin muryan kan Kibla FM. Muna fata kana somewhere safe, domin mun samu labari cewa kaman Lagos shine wurin da abin ya fi zafi kenan Lagos kuma ka bai da surprising domin financial capital na Nigeria kenan, sannan kuma Abuja kuma political. Ya kake kai da iyali, kuna nan safe ko?
Wallahi lafiya kalau, kowa lafiya, kowa lafiya shi Fuad, kowa lafiya.
To, ka yi magana da wasu matashi yau, kai musu tambaya su ba da nasu ra'ayi game da abin da yake suna shaidawa. To su yi magana duniya mun buga duniya an ji. Akwai da yawa kuma da yake ka yi magana da su, amma ba mu samu mun buga wa'annan ba domin suna da yawa. Ina tambayanka, matsayinka na ɗan ƙasa Nigeria, wanda yake kana kishin kasan, kana son kasan, kana son ci gaban kasan nan.
Na'am.
Menene fahimtanka da wannan shani abin da ke gudana daga wato Nigeria, wato gaba ɗaya ne, ba Lagos ba, ba Kano ba, Nigeria wuraren duka ana samun irin wannan protest? Menene opinion ka game da wannan development? Sannan mu ci gaba. Na Malam Zubairu.
Na'am, da farko dai zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ga dukkan 'yan uwa musulmai da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Na'am. Don wa samu wani break. Na'am.
Na wannan program da aka tsara don wayar da Yawa, don wayar da kan jama'a akan abin da yake faruwa a Najeriya.
Na'am.
Farko dai, kamar yadda muka yi magana, hakika ni ɗan Najeriya ne, kuma ina son ƙasa ta Najeriya, kuma bayan da inda ya wuce Najeriya, kuma ba ƙasa mai daɗi irin Najeriya, zaka zauna lafiya, kuma 'yan Najeriya mutanen kirki ne, kuma muna da haƙuri, kuma muna da biyayya ga shugabanninmu gaba ɗaya. Amma abin da yake kamar da na faɗa, ni mazaunin Lagos ne, wanda yake kuma mafi akasarin abin da ya faru mun gani da idonmu, mun zagaya mun gani gurare da yawa. Amma abin da yake da akwai shine, wato gaskiyar magana shine, ba abin da duk abin da ya jawo wannan matsala ita ce bai wuce matsala ta cin hanci da rashawa ba. Saboda cin hanci da rashawa shine ummul abaisin dukkan wata fitina da ke ta kullu gaba ɗaya a faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda duk mutumin da aka ɗauki mulki ko shugabanci na talaka suka zaɓe shi suka ce wakilce su, inda ya kamanta gaskiya, ya yi abin da ya kamata yi wa talakawa, to da ba a zo wannan yanayi da muke ciki ba. Duk inda ka duba ɓangaren ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ba wai maganan arewa kaɗai ba, har nan kudun gaba ɗaya, shugabannin gaba ɗayan ka samu bayan an zaɓe su, mafi akasarin su kansu kawai suka sani, ba su damu da matsalar talaka ba. In dai sun samu shi kenan kawai. To kuma in dai sun samu shi kenan. Amma ita wannan matsala, tsakani da Allah, kamar da sauran yan uwa suka faɗa, gaskiyar magana shine ba ta rasa nasaba da ainihin hali da talakan ƙasar suka tsinci kansu a ciki. Saboda rayuwa ta yi tsada, rayuwa ta yi tsada, ta yi tsada fiye da yadda ba a tsammani. Idan mutum ma'aikacin gwamnati ne, salaran ka zaka duba bai wuce, bai taka kara ya karya ba. Har
A gyara sai.
Ma'aikatan gwamnati bai wuce 18,000 ba.
Bai wuce 18,000 ba. Na'am.
Na'am, wasu mutane ana biyan 18,000 ba. To a 18,000, mutumin da yake yana da iyali da matarsa, yaushe 18,000 za ta masa amfani a gida, tsakani da Allah?
Wata ke
Tsakani da Allah. Kuma a wata, yan mai aika san Afirka, mu a Najeriya ba wanda yake aiki ake biyan shi weekly, 30 days ne ake biyan mutane. Sai kai kwana 30 cir tukuna ɗauki naira 17,000 a baka, wani kuma su baka 7,000. To kaga rayuwa dole ta ƙara tsanani, saboda gashi amfanin gona Allah ya kawo ibtila'i na ainihin ambaliyar ruwa, ga amfanin gona ba a samu, ga abinci kullum yana ƙara tsada, mutane kuma kullum suna tunanin ina za su dafa, ina za su dafa. Yau gashi kamar da ɗan ya faɗa a baya, za ka samu matsalolin sun riga sun yawa, ga talauci ya addabi mutane, Ga rashin aikin yi, ga tattalin arzikin yana fuskantar matsaloli, ga ana ta karɓo bashi, bankuna suna ta koran ma'aikata ta ko'ina, kamfanonuka da yawa sun yi close down. Ka gane? To wannan abubuwa sun taru gaba ɗaya, sun yi accumulating ainihin samari kuma sun yawa a waje saboda ba abun yi. To yawan samari da yawan samari a ƙasa, rashin abun ya kai maka dole ne kuma balle ƙasa irin Najeriya. Dole ne kowa yana faɗa irin ra'ayinsa, kuma kowa yana faɗa abin da yake damunsa. To kuma along the line abin daman ya yi yawa, kuma sai Allah ya kawo wannan gaba ta wannan ainihin wannan ƙungiya da ake kira wannan ainihin ɓangare na ɓangaren police wanda ake kira SARS, wanda aka kirkire su ainihin wanda ake tunani sai ya za su na aiki a ɓangaren wannan anti-robbery and kidnapping da sauransu. To kuma a ƙarshe sai kuma yadda yake faruwa shine talaka abin da yake faruwa sai abin kuma ya riga yayi yawa. Maimakon su tsaya su yi aikin su, mutane ne da ke ƙwararru ne, definitely mun san wannan ƙwararru ne, sun iya aikin su, amma mafi
Na'am, muna jin ka, amma mafi
suna. Domin ba za mu ce SARS ba su aiki ba tsakani da Allah. Yawa yawa, SARS ba za mu ce ba su aiki ba tsakani da Allah. Suna aiki ƙwarai sosai. Suna iya ƙoƙarin su a kan maganan criminal, wajen maganan barayi da sauransu, dukkan wani abin da ya kamata. To amma ɓata garin su su suka ɓata abin gaba ɗaya. Saboda a rayuwa shine duk a doka, tunda muna da constitution na Najeriya. A doka ba inda doka ta ce ta ba da izinin ka kama mutum ba tare da makami ba, dan wani ƙaramin laifi yayi ka ɗauki bindiga kai wasting da ka kashe shi. Rai ne ake yi wa. Duk inda ka kashe rai ɗaya, ka kashe rai biyu, ka kashe rai uku, to yana accumulating definitely wata ran dole talaka dole za su yi ihu. To kashe-kashen yayi yawa, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali muna magana ɓangaren kowa sani sa muna ɓangaren yanzu misali mun koma ɓangaren kaman babban su ana ce kaman Abba Kyari. Ai mun san mutum ne hazikin mutum mai ƙoƙari a dukkan aiki da aka sa shi. Mun sani yana zuwa jaha jaha ko ina yaji aka ce criminal sergeant, yana iya ƙoƙarin ka ga cewa sun yi fishing nasu out. To kaga ba za mu tare mu ce SARS gaba ɗaya ba su da kyau ba, ko ba gaskiya ba? Tunda ɓangaren su kuma su suke yi. Sun kamo kidnappers bila adadin, ko ba gaskiya ba? Ba zan iya manta ko ni interview da ake masa, ana masa tambaya, ya ce mafi akasarin matsalar suke fuskanta shine sai sun je sun kama ɓarawo sun mika shi a hannun a kotu, ƙarshen ta sai bayan wata ɗaya biyu sai su gaishe na yawo on the street. Me ya faru? Sai mutane su gana kan ai kotu ta riga ta ba da belinsa, kuma is a hard criminal. Ka gani ko? Wannan Abba Kyari ne ke wani hira kan shi a BBC lokacin an kama Evans, in ban manta ba. Ka gani ko? To wannan abubuwa ne wanda yake dole mu ba su kudos, mu yabe su akan abin da suka aikata. Amma shi wannan matsala ba ainihin matsalar SARS ba ne. Talaka suna cikin kunci, talauci yayi yawa ko ina, talauci yayi yawa, dole ne kuma sai wannan gaba ta zo ta abun kuma sai daman talaka kuma mafi akasarin yan siyasan kasan gaba tsakani da Allah ba adalci a zuciyarsu, ba adalci. Yanzu misali kamar ɗazuna jo tana magana akan cewa wai ai wannan zanga-zangan ana yin ta ne saboda ba a san Buhari musulmi ne. To kaga wannan ba wai ra'ayin ta ba ne, ra'ayin abin da ta ji ne daga bakin wasu. Mu mazauna Lagos ne, kuma muna zaune a Lagos, kuma Lagos ba arewacin Najeriya ba ne, South ne. Kuma gaskiya ba? Yanzu duk wanda ba da ka samu a Lagos gaba ɗayan su, ba wanda ba zai ce maka kan cewa wannan zanga-zangan an fito ne don a yaƙi Buhari saboda matsayinsa na musulmi, ko kuma an fito ne a yaƙi ƙasa saboda shi Bahaushe ne. Abin da mutane ake agitating shine matsala ta yawa a ƙasar nan. Shugabannin nan sai riga sun pushing talakawa to the extent dole ne yan su have to react back. Kuma magana gaskiya ba? To abin da ke faruwa shine, magana gaskiya shine talauci yayi yawa, kuma 'yan siyasa ba sa cika alkawari. Kowa ya samu kawai kansa ya sani, Fuad. Kowa ya samu kansa ya sani. Wanda kaga tana magana akan cewa wai maganan kabilanci. Maganar gaskiya ba maganar kabilanci. Inda ana suna jin haushin Buhari ne saboda matsayinsa na musulmi kuma Bahaushe. Kar ka manta fa wannan ranar Juma'a nan toll gate na Lekki, wannan pro peaceful protest da wannan zanga-zanga da ake yi ranar Juma'a, musulman wanda suke wajen aka naɗa akwai akan malami ya yi leading Juma'a prayer a wajen, wanda kuma Christian Brothers su suka yi surrounding mutanen musulman gaba ɗaya a wajen. Aka yi sallar Juma'a, aka yi sallar Juma'a kuma aka yi addu'a a nan Lagos, a Lekki toll ka tambaya, the pictures everywhere. Aka yi sallar Juma'a, aka tashi ana farin ciki. Ranar Ladi su ma Christian suka kai wannan service nasu na ainihin nasu na Christian, su ma musulman suka gewaye su. Aka to in akwai kabilanci, dan Allah dan Adam Fuad, me zai kawo Christian yayi gadin musulmi yana sallar Juma'a?
Me zai kawo shi ganin shi? Ba za a yi ba. Shi to magana gaskiya shine mu babbar matsalar mu da arewacin Najeriya shine mu ne kullum mu aka bari a baya. Kuma 'yan siyasan mu suna da dalilin da yasa suka bar mu a cikin wannan mugun hali da muke ciki. Ba dan komai ba shine ka duba ƙasar Yarabawa, kowa ya sani Awolowo, in Bayarabe ya tashi zai maka alfahari da Awolowo. Lokacin da Awolowo yana raye, scholarship yake ba su free. Scholarship dinga ba su, suna zuwa karatu, suna zuwa karatu. Shi yasa suka samu wannan nisan gap da suke koyi da a ɓangaren Najeriya. Yanzu a arewacin Najeriya, ka gaya min a cikin 'yan siyasan arewacin Najeriya, wanne individual ɗan siyasan Najeriya ne aka ce maka yau ya ɗauki duk shekara ya ɗauki scholarship ya ba akalla mutum 100? Ɗan siyasa zai fito daga ɓangaren a ward nashi da ya fito, ya san akwai 'ya'yan talakawa da suna neman taimako na karatu, ba zai musu ba. Saboda tunaninsa in ya taimake su suka yi karatu suka taso, za su fara haɗa shoulder da 'ya'yansa, ko kuma matsayin da ke za su nemo wani matsayin zuwa gaba. Kuma ka san education, duk wani mutum da aka bashi ilimi ya samu ilimi, bayan za a yi ka cuce shi, ba zai ba ne ka cuci mai ilimi, kowa da wayansa, kuma gaskiya ba. To amma matsalar arewacin Najeriya shine shugabannin mu na arewacin Najeriya. Yanzu a Najeriya gaba ba inda ake zama a cikin talauci, matsanancin talauci irin arewacin Najeriya. Kullum mu ne kuma baya. Idan manyan mu sun tashi komai sai suka mana maganar kabilanci ko maganar addini, shikenan an watsa. Yanzu kama ko wani audio da yake yawo, wai yana magana kan cewa wai ai Buhari, saboda ba a san Buhari ne, ba a san mutanen arewa, shi yasa mutane buto duk wanda ya fice zai zanga-zanga, mu ɗauki sanduna mu dake shi. Can you imagine that? Can you imagine that? Mutane suna mutuwa a Katsina, bai fito ya wannan audio ba. Mutane suna mutuwa a Sokoto, bai fito ya wannan audio ba. Mutane suna mutuwa a Kebbi State, bai fito ya wannan audio ba. Boko Haram suna kashe mutane a Maiduguri, bai fito ya wannan audio ba. Gwamnan Maiduguri ya daura ya tsaya tsayin daka, Zulum, Allah saka mata alheri, ya tsaya tsayin daka kan dole mutanen Baga sai sun koma. So biyu yana tafiya Baga ana kai masa hari. Bai fito ya wannan audio ya yi challenging ya faɗi gaskiya ba da sauransu. Sai yanzu yana so da an da ba shi talakan arewa, shi talakan arewa mutum ne wanda yake yana da wani limit na wani abu wanda daga ya ji magana sai ya hau kan ginu. Amma maganar gaskiya shine wannan zanga-zanga zanga-zanga ce ta neman inci ka, peaceful demonstration shine maganar gaskiya. Da a ce Najeriya gwamnati ko ma waye ba su tura sojoji to sun kashe mutane a toll gate ɗin nan ba, sun harbi mutane, wallahi ba abin da ma zai faru a ƙasan. Za a yi zanga-zanga ce ta cikin lumana, amma abin da suke tsoro shine suna tunanin cewa lalle wannan abin in talaka suka farka, lalle lalle in suka farka so kwaci incin su, to fa zuwa su dinga dictating wa zai mulke su. Su kuma wanda suke wajen nan kullum sai riga sun ɗanɗana wannan daɗin wajen, ba su su losing wannan wajen. Shi ne kawai abin da ke faruwa, shi ne gaskiyar magana, abin da ni ana fahimta, abin da nake gani ke abin da ya faru kenan. Amma maganar gaskiya shi ne
Mun gode maka. Ga wani tambaya kuma da zan zo aje maka. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM, www.qiblafm.com. In mutum kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, ku hau kan wannan site nan qiblafm.com, ku search, ku saurara, ku ɗauki kuma namban kira ku kira in kuna da wani magana ɗaya biyu da kuke son ku faɗa, an baku wannan daman nan a in lokacin da yake an buɗe phone lines nan. Dan wa ya yi magana, shi kuma ya observe abubuwan da ke faruwan nan, ya linkin su up to rayuwar talakawan ƙasa a Najeriya. Ya ce wai kar wani ya blame su, wai enough, wai ba ci gaba cikin rayuwarsu. Amma waɗanda suke cewa saboda sha'anin kabilanci ne, domin a ce ka mutane arewa ne ba son su kan mulki, shi yasa ake munana musu da sauransu, ake kawo wannan zanga-zanga domin a bata sha'anin mulkin a wato Baba Buhari, wa ba haka nan ba ne. Ya ba da misali, ya ce a daga Lagos ranar Juma'a da ya wuce, da musulmai za su yi sallan Juma'a, wato arna Christians su suka zo suka surround wurin nan domin su kiyaye su, su ba su protection, su yi sallah, kar wani ya zo fitine su wurin nan. Ranar Juma'a haka aka yi daga Lagos. Da ranar Lahadi kuma ya kai, yan Christian kuma za su yi nasu bauta daga cikin church. Musulmai suka surround church nan su ba shi protection, su protect, su kiyaye mutane da ke cikin nan, har suka kare su kuma nasu ibada. Wai wannan alama ne da ke nuna kamar ba batu wani kabilanci ba ne ko wani addini ba ne, amma talakawan sun gaji ne, wasu sun gaji ne. Wannan Abin ka cikin maganganunka ka yi wani magana ka ce, wato on average, mutum da ke aiki daga Najeriya, wanda yake ana biyan shi ma kenan, wanda yake ana biyan shi ma kenan, well, on average, wata mai shi na karban nawa? 17,000 naira, ko ba haka ba?
Insha Allah.
17,000 naira na watan nan, which is $44 kenan, estimate kenan. $44.
That's true.
Kaga wani na nan ga shi nan, ga mahaifiyan shi, ga mahaifin shi, ga kannin shi, ga ƴaƴan shi, dukkan su nan $44 kenan. Kuma wanga mutanen nan bayan gadin kenan ake zancen su nan ba. Ko da su kuma suna karban $44, yan gadi. Yan gadi ne dai wanga ana biya wanda yake suna cikin big places like Lagos. Bi ma'ana yan gadi nan su ba su samu irin wannan kudi. Ko ba haka ba, Malam Zubair?
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wow. Shi yasa waɗanda suke aikin gadin wannan kudin ba su ga wannan kudin nan. Kudin ma bai da wani yawa, bai da ma wani yawa.
Wannan gaskiya.
Amma waɗanda suke gadin su ba su kusa ma su karbi $44 wata ba. Ba su kai ba.
Wannan gaskiya ne.
Wato 17,000 naira kenan, which is equivalent to $44. Ka ga wani talaka gashi nan yana zufa yana aikin ga 'ya'yan shi, yana duban shi, yana duban su, ga matan shi da sauran, wai ya za a yi rayuwarsu ya saura ya depend kan $44 wata? Balantana mai gadin wanda ko rabin shi ma shi yayi kamar yana yi. Mai gadin su ba su samu. Shi yasa wannan kuma gaskiya ko wani maganin da ya kamata mu kara kai. Masu gadin nan kuma da yake ana musu alkhairi wanda suke kasan waje nisa, su ka su zama butulaye, su ta gode ma Allah kama ana musu. Domin wannan in ka duba wani na yana nisa, wallahi she doki wannan abin ya kyautata ma wani kuma daga arewa, amma she mai she rena, amma bai shi kuma bai samu irin wannan abin nan. Kun ga wannan magana yana bar kamar su a kiyaye kara zama butulaye, a appreciate. Kuma dan wannan gaskiya ka yi magana with passion. Ga wata hajiya wai sunanta Sadiya, tana sauraron ka, tana sauraron mu on Qibla FM, wai tana Kaduna take sauraron. Ta ce wai Allah ya saka maka da alkhairi, amma ita ba ta son sha'anin siyasa, amma ababen da ka fadan wannan abubuwa duka yana nan cikin rayuwarsu, da shi suke rayuwa. Wai dai za a faɗi gaskiya, sai dai wani ya doki siyasa ya karyata magananka, amma zamantakewan talakawan Najeriya wai ba shi da kyau sam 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 sam, in ji wannan bauyan Allah. Mun bude phone lines mun nan kuma, duk wanda kake saulara kake da wani magana ɗaya biyu da kake son ka fada, ka kira, an baka dama ka zo ka faɗi. Mun bude phone lines nan. Kila wato Malam Sani Zubair ya wani magana da kai kana saurara kana yanka ba haka nan bane. To ka zo ka disagree da shi, ka zo ka kawo dalilin abin da yasa ya zamo ba haka bane, ko kila ka shaida wani abu ne daban, ka kuma ka zo ka shimfida naka nan mu fahimce ka. Amma mun dai ji bakin al'umma da dama. Kuma da yake muna so mu balance wannan abin da za mu ji nan, she muka yi me? She muka yi kokari muka ji muryan mutanen da ke Lagos da waɗanda kuma suke sama daga kuma na arewa Kano. Kaga wannan nan two different parts kenan o. Ka gane? Shi yasa environment na yayi different. Amma ka gani responses da muka ji nan it's almost the same. Ka gane ko?
Wannan gaskiya.
Wanda suke Kano, abin da suka faɗi game da zamantake zaman rayuwar talaka wurin nan, haka shi irin magana da muka ji bakin mutanen kasa da ke Lagos kenan. Shi yasa wannan ya gwada kaman wani national effect ne da yake ana feel wannan pain nan da wannan way of life nan kaman it's not, you know, bai ci, bai kai su gaba. Ga wani kira kan line, za mu doko wannan kiran nan mu ji sunan mai shi da kuma abin da zai fada. Salam, kira da ke kan line, suna da kuma inda ake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga na ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka. Dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Daga Accra, Ghana.
Daga Ghana, to, duniya ana sauraron kan Qibla FM. Bismillah.
Sunana Abubakar daga Accra, Ghana.
To, muna ji, yi magana dan uwa.
Ina son
Dan uwa, ka gyara sayuwanka, gyara sayuwanka da kyau. Ya so ka sake kira ka zo ka karkare maganan da za ka yi. Sake kira, mun baka dama. Mun doki kira kusan uku Hudu, amma bai wuce biyar. Ya so kila ma biyar ma bai kusa, ya depend da wato time da ya saura muna. Amma a wannan situation yana da cin rai, yana da so emotional. Gan wato pride na Africa da kuma bakin mutum duk duniya shine Nigeria, shine Nigeria. To economy ana so a ji kamar yana ci gaba, ana so a ji kamar rayuwar mutane yana ci gaba, ana so a gan kamar akwai zaman lafiya. Abinda mu muke so muna ji kenan duk duniya inda kasance mutanen da yake na Africa, na Nigeria ne, na Ghana ne, da an ce Nigeria in ba zaman lafiya wurin nan, ya san kamar wato barnan koko rashin zaman lafiyan ya kai bakin ƙofar shi kenan, domin Afirka ya ga maka. Ka gani, za mu doko wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam. Sunana Abdullahi Ali, na kira daga nan ƙasar Italy.
To, dan wa Malam Abdullahi, barka.
A maganan abin da yake faruwa a ƙasarmu Najeriya, gaskiya tun da daɗewa ma dai Allah ne yake kwantar mana da hankali, yana kawo mana zaman lafiya ƙasarmu, amma duk wani abin da yake faruwa a ƙasashenmu nan, wallahi kusan zan ce shugabannin Najeriya suke kawo a nan abubuwan. Duk duniya yanzu ba inda zaka je ka ga ɗan talakan Najeriya yana neman abin da zai karya da bakinsa, sai dai gidan rediyo ya ji ya ce sanatoci sun karɓa miliyan 30 an saya wa motoci ma sanatoci. Kuma ka duba arewa, ni daga Adamawa nake, amma daga garinmu kusan shekara 10 yau muna gudun hijira. A Najeriya ma mu 'yan gudun hijira ne. Kuma wai muna da sanatocin da suna representative ɗinmu suna karɓan kuɗinsu, ba su taɓa cewa yaya mutanen nan ba. Maganan Boko Haram ya ƙare ne, an zo maganan Fulani masaka bai ƙare ba. Allah ya ma 'yan kudancin Najeriya albarka. In har da sanadiyar su za mu samu inci ma a Najeriya, Allah ya musu ba maganan kabilanci a nan. Wani 'yan arewa ne suka taɓa fitowa yanzu suna akwai matasan fa arewa. Kowa ya ba maganan kabilanci a nan. Ba maganan addini a wannan magana, maganan right ne, ba maganan kabilanci. Fine, mu 'yan Adamawa ne, mixing muke, Christian and Muslim. Ba maganan addini a nan. But wayansu mutane ko don son rai ne kawai suna ce ko son kansu ne suna cewa wai duk wanda ya bi wannan zanga-zangan a maganan addini ne a nan. Ba akwai Christian arewa ai. Akwai musulmai kuma a kudancin Najeriya. Yarabawa kusan aka raba Yarabawa ai kusan musulmai ne ma rabin su zance ko kuma 70% ma. Zanga-zangan da ya ka duba yanzu kana duba comment din da wannan baiwar Allah ana dinga zaginta wannan Aisha, Allah ya mata albarka mu a wajen mu. In dai sanadiyar ta ne ma za a samu walwala a Najeriya, Allah ya mata albarka. Aisha wa take da suna? Wannan wanda ta fara zanga-zanga Indosa ne ko ake da suna?
Me zai
Ba maganan wance maganan sa Buhari ya kamata ya wuce ma wannan mutum.
Tana cikin masu yan fina-finan nan ne kudiya.
No, wata mata ne wadda ta fara zanga-zanga, shugaban zanga-zanga a Abuja, Aisha Yusuf ne ko?
Okay, na ga wani video wata ta sa wato wani hijab, wani riga baki-baki, ita kenan ko?
Ita. Okay. Ita ne ta fara wannan jago, ita ne shugaban wannan zanga-zanga. Allah ya mata albarka wannan baiwar Allah. Sannan kuma kana jin wani suna zuwa su kuma wai ta je ta zauna a gidan aure ta yi wani waye waye. Ba maganan aure a nan, maganan right ne. Mu 'yan Najeriya ne, ba mu da ƙasa da ya fi Najeriya. Wayansu tsiraru kawai suna mulkan mu muna shan wahala. Fat kai ɗan Afirka ne yanzu ka zo shugabannin mu ka ji abun kunya malam shugaban nan.
Oh, networking dan wanga, dan Allah saya da kyau. Muna ji. No, ya bumped off the line. Dan wannan daga Italy ya make great point. Kafin mu doko next caller na Malam Zubairu, yi muna wani magana na minti ɗaya game da abin da ke kaji bakin dan wannan. Na'am.
Eh, wato Fuad, na abin da ya faɗa, na ji daɗin abin da ya faɗa na maganar kabilanci, ko ba gaskiya ba? Saboda mutanenmu, wato manyanmu na arewa ba su da adalci, ko da musu kala sauransu. Ba za mu ce dukansu ba, tunda akwai masu adalci, wannan gaskiya ne. Amma mafi akasarin su wallahi ba su da adalci. Yanzu misali, Malam Fuad Umar, yanzu misali wannan zanga-zanga tun da aka fara ta, sun fara sending negative audio, ka gane ko, a ɓangaren arewa Wasu malaman sun fara fara maganan, ai maganan kin addinin Musulunci. To dan Allah fa, idan magana ce ta kabilanci, me ya kai mutanen Lagos Yarbawa su kona gidan sarkin Lagos, Oba Rilwanu? Gidansa yau an kona gidan gaba ɗaya.
Kuma shi ma
Idan maganan kabilanci, Bayarabe, sarkin Yarbawa ne. Sarkin Yarbawa ne. Shine sarkin Lagos, shine overall chief gaba ɗaya. Ka gane ko? Sandarsa ta wannan mako sun ɗauke sun gude ta. To inda maganar kabilanci ne, me yasa ba su ai akwai angoyin Hausawa a Lagos. Alaba angoyin Hausawa ne. Agege anguwan Hausawa ne. Matop anguwan Hausawa ne. Badiya anguwar Hausawa ne. Ijora anguwar Hausawa ne. Hausa ne anguwan Hausawa ne. Nan ka but few. Ka gane ko? Me yasa ba su kai Hausawa ƴan musulmai hari ba? Ka fahimta? Sun kona, inda magana kabilanci ne, me ya kai su kona? An kana jiba gaba dai abin da ake a cecin suna magana Tinubu, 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 Tinubu Bahaushe ne? Tinubu Bahaushe ne? Namban waya ma sun kira yi suna ce masa kan cewa shi ya tura ma'aikata sun kola tollgate saboda shi. An yi komai da kuma sai an kokkona gidajen, gidan mamar gwamna, gidan mamar gwamna ne yanzu an kona shi a Surulere. Gidan mamar gwamna an je an kona yanzu. Mamar shi gwamnan Bahaushe ne ko kuma dan arewa ne? Saboda kan mutanen mu sun mai da mutanen mu kaman mutane kaman kifin rijiya wanda ba sa wayewa, ba sa fahimta me yake tafiya. Daga an ɗauko a magana kanan sai a ɗauko kabilanci sai a makala shi kenan, talaka mu sai za mu ba za mu je ba, za mu je ba, za mu je ba. Magana ita ce abin da muka yi tsammani da wajen manyan mu na arewa sora ba mu san cewa ba wanda zai supporting zanga-zanga wanda za ta zama fitina, amma ana iya mutane wa'azi akan cewa wannan mu fito mu nemi incin mu. Ka gane ko? Kace-kacen da ake mana a arewacin Najeriya ya isa. Yanzu a arewacin Najeriya kana ga yanzu duk mutumin da ya so daga Abuja zai je da Kaduna, bai isa bai mota a guje take tafiya. Tsohuwar hanya Birnin Gwari, daga Birnin Gwari zuwa daga Ilori zuwa Kaduna, wani tsohuwar hanya ba a ma bin da saboda kidnappers gaba ɗaya. Baka isa ma kai ba gaba da kama ka zai. Ka gani irin wannan abun me ya kamata a arewa? Hanyoyi babu, ba mu asibiti da muke talaka yake buƙata a sa masa magani dan ya je ya samu, babu ruwan sha mai kyau, babu abinci ya tsada, babu komai. Abin da ke faruwa yanzu masu fara, akwai abin da ke faruwa da mu arewacin Najeriya mu da mutane ba mu sani ba. Ka tambayi mutane yan kasuwan Singa, mu muna nan a Lagos. Tun da muke a Lagos a kudu ba mu taɓa ganin custom an shigo da shinkafa ta bar boda ta shigo Lagos, duk da an yi banning boda, a ce sun shigo warehouse sun kwashe shinkafa sun fita da ita ba. Amma a arewacin Najeriya, wallahi tallahi, ko da an yi smuggling shinkafa ta shigo cikin gari, a dokar custom da suke magana dai ba manta ba ko ba gaskiya ba, ana cewa duk abin da ya bar boda how many kilometer ya riga ya tsira, ba magana abin nan. To amma suna zuwa cikin gari a Singa su samu su to na shinkafa talaka, su buɗe su kwashe shinkafa su tafi da shi. Me yasa ba za su yi a kudu? Kuma custom mafi aka wa shugaban ba ba shi ba ne. Masu kuɗi Kano ka tambaye su manya, akwai masu kuɗi duk a cikin arewa wanda an musu wani abu ba bila adadi. To amma menene dalilin yin haka? So mu ba magana bizu, abin da muke magana shine gyara muke so. Gwamnati ta saurari abin da talaka suke so a wajenta. Mu adalci muke so, adalci muke so. Su mana abin da ya kamata su mana, su gyara mana ƙasar mu, su mana abin da ya kamata yanda ya kamata, talaka ne ba zai ce wayo ba. Yanzu Fuad, wallahi an average Nigerian bai isa ya ce maka yana da kuɗin da zai sayi gida ma gida mai kyau wanda zai kwanta idan sa biyu ya bace, wallahi bai isa ba. Duk gidan hayan da ya wuce naira 200,000 ko 150,000, wallahi bai sai na ihu. Ga mu nan muna gani a yau tana rayuwa ta yi tsanani, masu aikin ma sun kama gida. A gobe ka ce landlord ya ga ka da wani ya ce a ƙara maka kuɗin haya, kowa kawai abin da ya gada ma yake kawai. To wannan dole matsala ce ta gwamnatin tarayya, dole ta kawo price control, dole ta kawo abubuwa. Kuma akwai wani abu mai abun haushi ba Umar, wani abun haushi da ke wanda mutanen Najeriya har yanzu ba su gane ba faru Umar. Wani abun haushi shine kowanne kamfani da ƙasar suna da wani abu da suke cewa wai inner contract. Sai a ɗauke ka a matsayin a sai kashuwa kana aiki, idan ka tashi ba wani benefit kawai. Dan da aka dama an sallame ka shikenan, you go for nothing. You spend 10 years, 20 years, da za su gaya maka cewa idan ba za ka yi aikin ba, 20,000 are outside waiting for the job. Har za a kori mutum bayan da ga dama. Mafi akasarin banks a Najeriya, na gaya ma, mafi akasarin tellers nan masu attending mutane za ka su OND ne, ba sa ɗaukan graduate balle ma wani abu. Kuma an ɗauke ya under casual, a gobe za a iya koranka, ba ka da ikon yin wani abu saboda situation is very worse. Wallahi tallahi, situation is beyond abin da mutane suke tunani. Talauci ya yi yawa a Najeriya, talauci ya yi yawa, mutane suna da yunwa tana ta kashe mutane.
To wallahi shugaban Najeriya su tsoron Allah, wallahi tallahi su tsoron Allah, za su mutu su da Allah, wallahi za su mutu su da Allah, su yi tsoron Allah.
Za mu karanta wasu wato messages da yake an rubuto, wato wayanda yake suna sauraron mun Kibla FM sun rubuto. Ga wani ɗaya da ya rubuta, sunan shi Aminu Yusuf. Aminu Yusuf ya ce wai those protesters are no longer doing their protest peacefully. They are instigating riots by attacking people from different side in Nigeria. Abin da ya rubuta kenan. Furthermore, every Nigerian knows Sowore has the ambition of revolution in Nigeria. Now he is using this opportunity to achieve his goal. Biafrans also joined the protest to achieve their goal. So an action has to be taken before things get out of control. Da wannan kuma abin da ya rubuta kenan. Ya ce wai wannan da suke zanga, kai Malam Zubairu ka ji shi sarai, akwai wasu na nan kila ba su fahimci abin da ya gaya ba. To yasa su wannan mutanen nan, shi dan wan ya ce wai wanda suke zanga-zangan nan, wato farkon suna yin shi ne peacefully suke yin shi, amma daga baya sai suka fara attack mutane, suna buge-buge mutane, suna wato barna. Wai wannan lokacin nan kuma suna buge mutane kowane lungu. Kuma suka ce wa ko wani mutum kuma ana kiran Sowore, wai Soworen nan, wai shi da kanshi ya jima yana neman irin wannan zanga-zanga domin ya bi cikin ya samu abin da yake so, yana da wani ideas. Wai shi yasa shi suka ciki kuma Biafrans now.
Wato Wato Fuad, Wato abin da ke faruwa ko kowa, people are entitled to their own opinion.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma maganar gaskiya shine kowa zai iya faɗar ra'ayinsa. Amma maganar gaskiya, wai a ce 'yan Najeriya su suka fara attacking ɗin mutane daga wannan zanga-zanga, ba gaskiya ba ne. Tunda mu anan ina magana akan abin da mu muka gani a Lagos, ban san wani waje ba. Ko ba gaskiya ba? Mu anan is a peaceful protest wanda yake ba fitina. In ka je za ka samu an sa wani music, mawaka suna ta zuwa suna entertaining jama'a, ka gane ko? Wannan professional, ka gane ko, mutane wanda za su yi address mutane daban-daban, kowa ba ya suna educating mutane, kar ku yi fada, kar a taba mutum. Ka ga wani abin da zai baka mamaki, duk wanda ka sani ka tambaye shi faru ma wajen rally nan da ake, in ka zo ka wajen, very very interesting, saboda abin da sa zaka ga mutane sun parking motocinsu, wani ma da public sun zo, ba kamar yadda ake wani taro. Amma muna Lagos, mun san abin da ke ba ana taro. In a misali ana misali san ta zo ana taro a Eko Hotel, mun san bai yake faruwa, aka ce misalin ƙarfe 2 zuwa 3 zaka je wani cewa "My bag, my chain, my watch", ka gane ko? To amma wannan wallahi duk wanda yake kowa da wayansa, kowa da wayansa a hannunsa, ba magana wai barayi sun taba su yi vandalism din motar mutum ko wani. Duk inda kai parking motar kai, ya kai safe. Ka gane? Abin da ake gaya mutane shine in an ce mutum ana faɗa, in mutum ma ya ture ka, kar ka ɗauki abu, we are one. Wallahi tallahi akwai bala ina tafiya a wajen, na taba shi, ina juya na gaya gare ce, "Alhaji, we are one, Alhaji, we are one, no problem, no problem." Ka gane ko? Wannan ni abin da ya faru ina faɗa abin da ya faru, ka gane ko? Saboda a wajen naje wajen, ka gane ko, ya juya irin juya ne, ya irin dungura na, ka gane ko? Muka da sai ce, "Alhaji, we are one, Alhaji, we are one." Sai ya rungume ya ce, "One Nigeria, one love, one love, we must fight for our right." Nace, "That's good, that's fine." Ka gane ko? To amma wai mutum ya ce wai mutane yanzu misali akwai bidiyon da yake yawo a net, zaka ga akwai wani jeep, G-Wagon, Prado Jeep, G-Wagon, wannan jeep black SUV, zaka akwai SS guy with corporate dress ya tsaya daga side of the window yana gani sun ajiye thugs, sun hau kan mutane da sanduna, sun bi mutane, sun daki mutane, sun da sun zo sun shiga motan da U-turn and drive or drive, drive. Ka gane? Yan siyasa babu da ba za su yi ba, kowa ya sani. Amma mu abin da muke magana shine ba za mu putting, mu dole mu putting blame on yan siyasa ko ba, amma abin da muke magana shine su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su duba demand ɗin talakawa, su yi wa talaka abin da ya kamata su musu. Shine magana gaskiya, su ji tsoron Allah.
They united against corruption and the low lives of the poor. So unite.
That's true.
Okay.
Yes.
Awesome. Za mu je to the phone line kuma mu doko another caller. Mun doki kaman three more, sannan wato mu kulle phone line na. Just wow. Ga wani kira kuma. Salam, ya suna, daga ina ake kira?
Daga alaikum salam. Wa alaikum salam.
Na, muna jinka.
Hello?
Ai magana. Ya suna?
Sunana Abubakar. Abubakar daga Accra.
Daga Accra, Ghana. To, yi magana on Cable FM.
Ghana.
Yi magana, muna jin Kamal Abubakar.
Yawwa, ina so in ɗan yi tsokaci. Ina so in ɗan yi ci kaɗan ga abin da
Na muna ji, yi magana. Eh, networking Malam Abubakar ya bashi wani problem kuma ya drop. Ya gyara sayuwan shi, ya gyara sayuwa ya so ya samu good network, ya kira back, mun bari ya yi magana on Kibla FM mu ji nashi kuma wato contribution. Suna na Fuad Umar, website na Kibla FM www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site ku yi amfani da shirye-shirye mu ko kuma nambobin da ake ɗauka a yi kira. Mutum kana da wani tambaya ko wani karin bayani, za ka kira ka zo ka fada. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alo, assalamu alaikum.
Walaikum salam. Na gajiya, ya suna, daga nake kira?
Daga Lagos, Nigeria.
To, dan wa, muna jinka on Kibla FM. Bismillah.
Yeah. Gaskiya wannan abin da is very poor, kowa karɓa. It's not good. Baya da kyau. Domin a yau ma inda gan a area inda muke an na kusan police station guda biyu. Ka gani, which is not good. Ko ba kanan ba.
Gaskiya ne.
Su ma ya kamata shugabannin kasa su duba ainihin mai talaka ke so. Su yi mai alal misali, ko ba kanan ba.
No.
Domin in abu in ya fara da kaɗan kaɗan, ba a san inda zai kai ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Abin nan ya fara tun 2 weeks ana dubin kaman gashi ka har waɗansu suka shiga ciki aka bata abin. To kafin a yi handle ɗinsa ba sauƙi ba ne, ba easy ba ne, ko ba karan ba. Kamar yau inda aka koko na irin su Shoprite, irin banki, a fasa banki ana ɗiban kuɗi irin su, ka gane, inda a ce tun farko sun riga sun tare wannan abin, da haka ba zai faru ba, ko ba ba. An yi shi ne on peaceful, ko ma irin an yi shi on peaceful, ana dance, ana komai da komai, amma ƙarshe da abin ya zo ya zama inda ake harbi, dole ne wayansu su frustrate su yi abin da za su gani ko. Amma domin gaskiya kamar inda brother mu yake to magana, wallahi ana yunwa sosai.
Subhanallah.
Ana yunwa sosai, ana yunwa, mutane na frustrated. In zaka wani bayi da abinci, even one cup rice bayi da shi. Wallahi wallahi mafi yawanci suna end 100 naira ko 200 naira per day. Bai kai kusan cent of dollar ba fa per day. Babu shinkafa ya yi tsada, komai ya yi tsada, everything babu shi. Da shinkafa muna san shi 8,000 naira, amma yanzu muna shi 26,000, 30,000. Yanzu in ba kana da kuɗi ba za ka yi. Eh, kuma magi yanzu nawa ne? Da ana san shi 20 naira, amma yanzu 100 naira. Tumatiri babu, komai ya yi tsada. To ya talaka zai ji? Eh, ga school fees, ga haya, ga komai da komai. Ga tax daban-daban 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 daban. Ina mutum ne? Wallahi wani yana tafiya mutuwa kawai yake yi. Domin ya riga ya mutu, ya rasa abin da zai yi. Ga yara kusan guda biyar, ka san mu kamar inda ake haihuwa. Wani na aihuwa 10, biyar, shida. Ina yara? Ba school, ba ya rasa inda zai yi. Wani yana tafiya ma kawai domin to bai san inda zai yi ba.
Wallahi.
Saboda shi dan Allah, kamar inda ka ɗauko wannan program ɗin, a faɗi wa gwamnati ya yi wa talakawa abin da yake so. Especially mu nan Lagos kenan ma, to ina ga arewa?
Wallahi.
Babu, talauci ya yi yawa arewa, babu komai.
Wallahi.
Ana wahala ne. Sai dai Allah.
Wallahi gaskiya.
Kuma mun ba rabbana ubangijin Allah ya gyara kasan nan da shugabanninmu, amma wallahi they are totally failed.
Wannan
Mun gode ƙwarai da contribution.
Wallahi haka.
Assalamu alaikum.
Wa salam. Dan wa ya kira daga Lagos, Nigeria, ya ba da nashi take. Very, you know, ya yi magana, ya yi magana. Mun doko another caller right away. Mama gabanin haka, malam wato Zubairu Sani, kai muna magana na minti ɗaya game da abin da dan wan ya fada, ya so mu doko next caller. Na'am.
Assalamu alaikum. Wallahi Fuad Umar, abinda dan uwa ya faɗa gaskiya ya faɗa, Fuad Umar. Saboda wasu abun wallahi ba za su faɗu ba. Yanzu kaga misali kamar ni in particular dan Maiduguri ne. Ko ba gaskiya ba? Cikin wannan COVID-19 wajen almost 3 months I was there. Na ga abubuwan da yake faruwa, na ga yadda mutane suke cikin wani irin malam na firgita. Duk inda ka zagaya mutum yana kallon ka, in ka ba mutum naira 1 kamar ka ba shi 1 million.
In ka ba mutum 1000, ya dinga ma godiya, ka zama kamar sirikinsa. Mutane abokan malam sai a hankali. Mutum ya in gane cewa kai mai alheri ne, wallahi an nika gaya ma matsala kenan. Wani wallahi ina matsala kaza, ina buƙatar kaza. To dan Allah dan Annabi, wani irin masifa ne irin wannan? Sun ƙaƙaba mutane talauci. Saboda farko shine abin da faru shine inda a ce sun taimaki mutanen arewa ɓangaren education, mutane an yi karatu, an sama mu abin yi. Yanzu misali gida, in ga gida misali baban ku yana nan ku biyar ko ku 10 a gidan, in ma baban ku ba da ƙarfi, in mutum ɗaya a gidan yana kyakkyawan aiki a ɗaga shi, zai taimaki gaba ɗaya, ya taimaki gidan. Shi yasa mafi akasarin sunan kudu ake ganin abun nasu kamar da sauƙi, saboda ka samu a gida ka samu graduate guda biyu, wani ka samu guda uku. To matsalar gidan ta za ka samu ko da ka sun kwamfori ba yawan aiwa suke ba, ka fahimta? Za ka samu matsalar gidan, yaran gidan suna ƙoƙarin iya su ga sun tafi sun magance, amma su ba su da matsala ba ne. Wallahi akwai matsala sosai, amma da yake suna da abin yi, kuma da yawan yara wanda suna yi karatun zamani, kuma suna da abin yi a hannunsu. Amma maganar arewacin Najeriya, ka je ka duba yanayin yadda ake ciki, yadda dan waya faɗa, wallahi haka ne. Talauci na fitar hankali. Wani ƙauye in ka je, wallahi tallahi ka zub da hawaye. Wani ƙauye in ka je ka zub da hawaye. In ka je yanzu, ka je camp ɗin 'yan gudun hijira lokacin a Maiduguri, wani wajen ka je Allah ya zub da hawaye. To ya kamata mutane su yi adalci, shugabanninmu su yi adalci, su yi tsoron Allah. Ni abin da nake gaya musu, wallahi wallahi kabarin nan kar su manta fa, Allah yana wallahi abadan Allah ya ce duk wanda ya shiga cikin wannan kabarin abadan sai kai sai halinka. To wallahi su kwana sanin cewa aikin mu, ran mutum ɗaya ma in ya mutu, ka gane ko, ran mutum ɗaya in ya mutu ya kake tunani a ƙarƙashin ka? Balle kuma ka kashe mutane ga yunwa. A yanzu ba babbar masifa ta wuce yunwa. Idan mutum zai ci, hankalinsa ya zo jikinsa, ai zai san me yake ciki. To ana magana wallahi in akwai yunwa da talauci, ka ilimin ma ba zai yi ba, karatun ma ba zai yi ba. Ai komai sai an koshi ake yi. To ba a koshi ba cikin yunwa, ta za a yi mutum ya karatun ma ya ibinci abin da ake ciki? Ana karatu da yunwa ne ko ana noma da yunwa? Talauci ta ko ina arewacin Najeriya, ko ina ka zama malam, in muna ga muna karatu nan kudu, wani lokaci suna zaka suna ga magana wai ku mutanen arewa wani irin tunani kuke da shi? Shugabannin ku kullum sun maida ku a cikin talauci, amma kun kasa tsayawa ku fighting. Ka gani, ku fighting da naku. Maganar gaskiya kuma gaskiya ne. Manyan mu sun yi failing namu, ba sa tsoron Allah. Wallahi tallahi ba sa kyauta mana. Wallahi su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, za su tada Allah. Wallahi wallahi za su tada Allah, za su tada Allah. Duk kuɗin da suka tara ba zai musu amfani ba. Wallahi su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Abin da muke ga musu, su ji tsoron Allah. Wallahi su tsoron Allah. Allah fa in ya ce ya haramta zalunci, sai da ya rantsuwa ya ce ya haramta kansa zalunci, kuma ya ce mu ma kar mu zalunci junanmu. To saboda wallahi wallahi duk wanda ya zalunci wani tabbata zai haɗe da Allah. Wallahi tabbata sun ɗauki nauyin mu, ya kamata su mana abin da ya kamata su mana. Mu sun gode Allah, mutanen mu ba fitanannu ba ne, amma wallahi sai abin da ya kamata su yi, abin da ya kamata su ceto arewacin Najeriya daga halin da muke cikin na ƙare kai. Mu ne kullum mulki in an taya ce maka mai kuɗin da ya fi kowa baƙin mutum a Afirka Bahaushe, wanda na biyunsa Bahaushe. Mulki tun da ƙasar nan a arewacin Najeriya yake.
It's very, very sad. Very, very, very sad situation.
Arewacin Najeriya. A gani? To amma kuma an tashi magana, in an tashi magana ina talauci ko ina wajen mu ne. In an ce yanzu ka zo faru, ka so me faru ne, wani funny thing abin da yake faruwa lokaci. Idan kai dan arewacin Najeriya kana neman admission a school a wani university, dan kudu sai a tsula kuɗi. Shi dan kudu ya compare abin da ke biya a University of Lagos, ya compare abin da ke biya a ABU ko kuma UNIMAID, is peanut. Kamun ka ce ya biya. Yanzu dan Allah da Allah wani adalci ne? Manyan ya kamata in suna zo sun yi tsakani suna tare da mu, suna son taimaka ta samari a Najeriya, ba sai sun ba wa mutum kuɗi ba. Ba wa mutum kuɗi, kuɗi zai kare. Ka ba wa mutum education. Shi yasa Allah ya saka Kwankwaso da alheri, ba wai ba maganar siyasa ba ne. Allah ya saka masa da alheri, ko ya yake wallahi ya abin kirki, ko ya yake ya abin kirki, wallahi ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri.
Akwai wani bawan Allah da wato ya rubuto, yana ya ba da ra'ayin shi, amma dai a keep sunan shi, wai kara fada sunan. Dan wani da yake yana kusa da wasu political figures wanda yake suna da wani influence. Abin da yake ya ce a faɗi wai a yi haƙuri jama'a, ba su ce kara yi protest ba, wai a yi protest amma kara a damage properties, kara kuma a break law. Wai nema kenan, wai abin da suke nema kenan, amma protest dai akwai dama a yi, amma a yi shi peacefully.
abin da suke Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Ya kuma ce we are the right time mun yi further discussion kan wasu views da yake suna da shi regarding to wannan wato development. Ga za mu back to the phone line mu doko kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka, wa ke tare da mu, daga na kuma ke kira?
Ramatu ne daga Ingila.
Ajiya Rahmatu, muna miki fatan alkhairi, duniya na sauraron ki, ga kuma Malam Zubairu, wato shi kuma yana tare da mu. Na'am. Bismillah Hajiya.
Wallahi abin da ke tafiya daga Najeriya, wallahi ba dadinsa muke ji ba.
Na'am.
Amma wasu manyan sun mai da kansu azzalumai.
Ina ji muna ji wani fire fire kaman alamun wuta. Hajiya, kamar muna ji wani alamun wuta bayan ki, kada wuta ya zo ya canje muna kuma inda kike. Ya duba. Ina ji wani fire
Clock ɗin gane.
Eh?
Ka gane?
Na'am.
Abin da ke faruwa daga Najeriya nan.
Na'am.
I mean, ba mu daɗi abin da ke faruwa nan because at the end of the day na mu da muke kasan wajen nan.
Na'am.
In muka gama ce ranar mu muka gama gida za mu komo. Ka understand?
Haka ne. Haka ne.
Amma yanzu abin da suke Najeriya na ba zai ba mu sha'awa mu yi me mu komo gida ba, saboda me?
gida ba,
Talaka shaida da talaucewa yake yi, mai kuɗi shaida da yin kuɗi yake yi. Kuma wasu manyan da suke nan nan suna cin zalun mutane. Sai sa ya bar abin ya yi samama. Wallahi yanzu ka je Najeriya she a hankali. Last year I was there. Abin da na gani da ido na is very very sad. I cannot say all bad. I mean, it's very pathetic.
Gaya muna, faɗi, fasa kwai.
Kamar mutum ya tashi daidai na ci, daidai da na ci baya da shi, aiki babu, ma'aikatan kuma an ki biyan su. So na za su je su samu abincin da za su ci su ciyar da iyalansu? So it's like robbery to robbery daga Nigeria. I'm telling you the truth. Ni da na ji abin da na gani kenan. Baban Fuad, in za ka wuce, in phone ka ke hannunka, ashe an san da za a yi a fatattake wannan phone hannunka. Saboda ba don komi bai je sai abinci. Ko jaka mai mara jaka mai kyau kaɗan ne yake jiki ka, sai an san yadda za a yi ana tsare mutane a gunpoint. Why? Why? Talakawa na kuka. Shan kaje cikin gari daga Kano, za ka san kamar yes, Najeriya fa akwai matsala. Akwai matsala, babban matsala. Kuma da yake garin akwai kuɗin nan, masu kuɗin wasu su sun ki su taimaka ma talakawa. So abin gaba dai yake yi, gaba dai yake yi. Ba a gidan da zaka ji talaka an su ba, ba komi ba, yunwa ke kashe su. Why? Haba, ai kasa kamar Najeriya sun fi ƙarfi a ce wai talakawansu na mutuwa.
Saboda yunwa.
Kasa kamar Najeriya ba wai ba kuɗin ba ne, akwai kuɗin, amma ina kuɗin suke? Suna da mai. A kullum talakawansu she mutuwa suke yi. Mutum ya tashi tun safe, Fuad, har zuwa dare bai kara kumallo ba, balle ya samu ino na safe balle na yamma. A wada masu kuɗin ma wasunsu only twice suke ci a day, only twice. Wanda zai ci abinci sau biyu a rana, that means mai shi kai kai babban sa'a. Wani gidan so ɗaya suke cin abinci, why? Shi yasa muna roƙon Baba Buhari ya duba al'umma
Gyara sayuwa. Wa al'umma, muna jin ki hajiya.
Da ke amanar shi, suka ɗauki hannun shi suka jefa mai kuriya, amma yau suke wahala. Duba kwanakin baya irin kashe mutanen Adamawan da an kai. Boko Haram an rasa kansu, 'yan fashi da makami an rasa kansu, talakawa an rasa kansu. To yanzu me Najeriya take ciki? Me Najeriya take ciki? Allah baba yau, Fuad, yau na yi kuka da ranar da na gani yadda ake kashe su. Why?
Wani bidiyon da na gani hajiya, Wato bidiyon da na kalle bidiyon nan, Ba da ya zama dole da in gani domin in yayi magana ba, da ban son kara ga wannan video cikin rayuwana sam, domin wannan video ka kasa bacci.
Lafiya.
Ga mutum yaro ƙarami kusan shekara 14, an bare kanshi da bindiga, an wato ga su kwance. Kai, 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 ba kyau, ba kyau.
Shi yasa muna roƙon Baba Buhari kaman so da ƙauna ya sa Najeriya suka ba shi kuri'a, yau ya zo zama shugaba, saboda Allah ya waiwayo ya kalle su, don duk abin da ake bandi ya zo ya ce open ba. As a shugaban kasa ana kashe mutanen ka, what do you have to do? Shi yasa muna roƙon Baba Buhari, saboda Allah, saboda Allah, ya ceci ran, ni talakawan nasu ne ke ban ajali, ya ceci rai, ya yi ma talakawa afuwa, ya musu abin da suke so, ba don masu kuɗin muka jefa mai kuri'a ba, saboda talakawa, yadda zai iya duba talakawa. Idan ba zai iya duba talakawa, that means zaman shi akan kujera bai da amfani, saboda me? Yanzu talakawa ke wahala, talakawa ke wahala. Yasa don Allah mu muna ƙaramin murya ne zuwa gare shi kuma, saboda Allah ya waiwayo ya dubi talakawan da suka jefa mai kuri'ansu kan so da yadda, yau lokacin su ya kai ya fito ya cece su. Mu abin da za mu faɗi kenan, na gode.
Mun gode miki Hajiya Ramatu, ta kira daga United Kingdom. Ta ce wai ababen da ke faruwan ga wanga abubuwan duka bai ba su kwanciyar hankali, domin wai suna yawo ƙasashen duniya su je su yi wahala, in suka kare su komo gida su zo su zauna, amma dai abin da suke ganin ga ina za su? Malam Zubairu, ka ji ko wai ina za su? Ka gani, domin ba su Na'am.
To ai wannan Wallahi ba magana, wato maganar gaskiya ne shine abin da ta faɗa shine farko shi Muhammadu Buhari tsakani da Allah talaka Najeriya, ina ga tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaban ƙasa wanda ya samu farin jini a wajen talakawansa ba kamar shi. Wanda yake ba a taɓa shugaban ƙasa da a mulkinsa ana cikin mugun hali amma talakan suna ƙara son shi ba sai shi. Kuma abin da nake gani, ina ganin babban matsalar shine wato gaskiya ina ganin kamar wakilan da ya ɗora don su taimaka masa ya aiki ba sa masa adalci. Ina ganin ba sa kai masa adalcin korafin talakawa da abin da yake damun talakawan nan kusa da shi. Da inda suna kai masa korafin talakawan nan da gaske, na yi imani shi musulmi ne, kuma na yi imani yana tsoron Allah, kuma na yi imani yana tsoron haɗuwarsa da Allah. Na yi imani ba za su kawo masa cikakken bayani akan cewa su gaya masa gaskiyar lamari akan an kashe talaka ba gaira ba dalili ya sa yi bacci, wala ba zai yi bacci ba. Wannan gaskiya ne. Lalle yadda da muke da shi, shi muka mika masa ƙuri'unmu. To amma maganar gaskiya shine shugabannin da suke rataye da shi ba sa gaya masa gaskiya, shine gaskiyar magana. Kamar wasu na cewa ai ba ya ɗaukan shawara, ni bai da ba ɗaukan shawara ba. Abin da ne da kawai na kusa da shi ba sa gaya masa gaskiyar al'amari. Ba sa gaya masa gaskiyar al'amari, shine gaskiyar magana. In dai za su gaya masa matsayin dan arewa kuma musulmi wanda yake tsoron Allah kuma yana tunanin haɗuwarsa da Allah gobe, ina kyauta zato, lalle ina kyauta zato kansa, wallahi tallahi dole tashi ya tsaya ya ga cewa ya ceto rayuwar al'umma. Tunda kullum abin da yake faɗa kenan, ba zai ba mu kunya ba, ba zai ba mu kunya ba. To tunda ba zai ba mu kunya ba, su wanda suke tare shi su tsoron Allah, su bar shi ya san abin da ƙasa take ciki. Domin idan ya sauka fa, abin da ya kamata sani shine idan ya sauka akan mulkin nan, wallahi tallahi ba wanda za a yi blame sai Buhari. Wannan mukarraban da yake tattare su ba wanda ya san su, domin shi ne shugaba, sunansa mutane za su ambata. Ko tsiwa za a yanzu ka ce Allah ya tsira wani minista ne, sai da ce sai dai shugaban kasa, saboda kai ne shugaban, mulki a hannunka yake, kana da ikon kai duk abin da ya kamata ka yi don ka ceto rayuwar talakawanka. To saboda haka gaskiya kamata ya yi ƙoƙari ya farka wannan shekara 2 da suka rage masa, shekara 2 da rabi, ya farka ya yi wa 'yan Najeriya abin da za su gani su yaba, in ma zuciya ta huce sai abin da zai musu sun ke masa don ya samu kwanciyar kabari, ya samu Allah lafiya. Ni na ganin abin da nake shawara a gare shi kenan gaskiya.
Ga final caller, sannan potentially 30 seconds kuma for bonus call. Salam, suna da kuma da ake kira.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Haji Fuad, sunana Abdullahi daga Lagos.
To Malam Abdullahi, duniya na sauraron kan Kibla FM. Na'am.
To, Gaskiya wannan problem da ka kawo yayi. Kana ji na, Haji Fuad ba?
Muna ji da kyau.
To gaskiya, to na farko protest nan suna da laifi. Na biyu kuma President Muhammad Buhari kuma yana da laifi.
Na'am.
Kana understand na?
Muna ji da kyau, na'am.
To protest dai ana protest cikin peace. Ana protest cikin peace, kana ganewa ba? To an yi protest almost 5 days. A ce president ya kasa ya fito ya address mutane, ya yi magana a matsayin shi na shugaban kasa, ya address, ya yi magana na kirki, ko yan Najeriya a ji, a understanding shi, ko a ji president mu kukan da muke protest muke yo, president ya ji wo, gashi ya zo, ga abin da ya faɗi. Muhammad Buhari ya kasa ya fito ya address nation, ya kasa ya magana gaba da sam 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 sam. To akarin ya kai har ya bari protest nan ran kowa ya bata. Muna nan Najeriya ana nan ne kaman ba president. Ana nan ne kaman president sam sam sam. An yi protest kwana almost 5 days ana cikin yi, almost now going to 10 days kenan. President ya kasa ya fito ya yi magana ma, ya fito ya ce, "A to mutanen Najeriya o, abin da kuka faɗi no, to bari ku bani almost ko ce ku bani zuwa next day ko kuma 24 hours na fito in gaya muku abin da muka conclude." President ya kasa ya fito ya zo ya magana. To sai ya mai da protest nan kamar na shirme ne, kamar abin da ake yin nan bai gano shi ba. Kaga wannan point nan gaskiya shugaban kasa bai adalci ba ko bai daidai ba. Na biyu kuma, akan citizen muna da dama mu protest, mu yi protest yadda ya kamata, tunda mu ma mu ne citizen, ya kamata muna da dama mu yi protest. Menene na turo sojoji wasu zo su fire? Ana protest, sojoji zo suna halbe halbe. Kaga wani ya zama wani shirme da kuma wani banza. Sojoji sun zo Lekki cikin dare, jiya da dare kamar ƙarfe 6, suna kawai wurin kawai aka off light, aka take light, ko ina yayi dark, ko ina yayi dufu, ba ganin kowa, ba ganin wane ne, ba ganin su wane ne. Yan Najeriya na shout, mutane na rike da Najeriya flag, suna kuwa, suna kuwa, "We are protesting, we are not a criminals." Sojoji na ta albe albe. Haka na da kyau? Sojoji na ta albe albe, suna albe albe protest. Eh, to yanzu haka ka ji wo abin magana nake gaya man. Yanzu haka governor Lagos State ya zo da safe zo ya address. Ex governor, former governor ya gudu ya wuce France. Manya-manyan shugabanni suna guda, suna zuwa kasan waje. Me yasa? In suna da gaskiya, suna da maganar kirki, maganar kirki da za su da mutane Najeriya, menene na guduwa? Former governor Lagos State Tinubu ya gudu ya je France. Mutanen Najeriya suke France suna protest, ko ya gudu ya komo garin shi, ba su son shi daga France. A ga mutanen France su bare dawo garin shi. Menene na guduwa yanzu haka? Menene na guduwa? Gari kana zafi kana a matsayin ka shugaba, ku fito ku yi magana, ku amsa kiran talakawan, ga abin da ake so, ga abin da ake so. Na ana talauci, ana wahala, kuma akwai kuɗi ana wahala. Kana tafiyan ko ni zaka na almost kaman almost 10 times ina tafiya, police kawai suna sai da ni, ba komai, ga ni da ID card na da komai da komai, su ce masu kama ka, ka biya kuɗi akan kan banza fa, ba komi, ba komai. A riƙe ka hanya ka biya kuɗi. Akwai ranar da ba police ID card na, wallahi sun ka kare ID card da suka zubar, so da suka kulle daga police station, sai da aka zo aka bail na daga police station. Kuma ina aiki a Nigeria Port. To gaskiya abin protest nan, gaskiya mu da muna baya, muna goyon baya a yi, amma ya kamata a yi shi a cikin peaceful ne. Muna goyon baya a yi. Kuma duk wanda ya ce ma kaman wai ba Nigeria Army ba ne, kariya mai shege. Ba wa ana accuse kowa ba ne, Nigeria Army ne. Su suka buɗe wuta suka kashe protest nan. Su kashe kashe ya fi 20 jiya da dare. Kuma duk wanda ya ce ma wai Atiku, bakin Atiku na ciki, kariya yake yi wo. Wanda ya ce ma Biafra na ciki kuma kariya yake yi wo. Ba wannan ba wani zance wani politician ba ne wo. Ce Nigeria ne ake fighting nan. Sabida yanzu haka nake ma magana, Obasanjo PDP ne, kuma an kai mai shi yana fama, yana guduwa. Yanzu haka PDP da APC duk suna guduwa. Ba ma son APC kuma ba ma son PDP.
Interesting. Mun gode ƙwarai ɗanwa da ya kira daga Lagos, shi kuma ya fada maganan bakin shi. Ga final column bonus nake ga. Salam, ya suna, daga ake kira?
Assalamu alaikum, sunana Razban, mana kiran daga Italy.
To danwa daga Italy, kana live on Qibla FM, duniya na sauraron ka. Na'am.
Masha Allah.
Na gode da kuka ba mu wanga possibility. Zancen da ke happen daga Nigeria ga, it is never a coincidence. Ba wani abu ne sai a duba kaman it's a coincidence happen. It is something that has happened for a long time. And this one nan da kanshi, ko Ghana is not safe on this such a thing. Because if corruption, idan gari corruption ya to an extent, anything can become a breakthrough to revolution. Domin ka duba, a duba, mu duba da kai, da kyau da kyau fa. Ka duba mu Africa, we Africans, them, most of them, muke try mu survive. Just a few of them are surviving. If you look at when you talk of welfare for an African, a citizenship, I don't know, a certain money must be given a citizen. Africa can give even, let's say, $1,000 per any citizen of any country. Amma mu ana talk about poverty, we are at the toppest level. It's like when the poverty comes and corruption is the leader of a community, of a nation, kowane kankani duka ya yi mai ya kawo wanga abu. Isa abin da za a faɗi ne, abin da ke happen Nigeria ga, kar a gan kaman Nigeria is only the one suffering it. This is a call to even most Ghanaians, most African countries who are under oppression. Yanzu a duba around the world, most of mu yaran Africa, most of the yaran Africa, da mata, da maza, they have no any option to travel outside by any means to survive. What is the use of our resources cikin garin mu? Kuna gan ko? Isa the poverty na ya ci, ya ci, ya ci, and now it's enough. Isa muke call kaman ba, African, we have to, every kan da ka san da Africa duka, ka san doka, ka san right ka as a citizen of Africa. Ka san yanda za ka serve a right. Abin da ke happen the brothers and sisters in Nigeria now, they are not alone. We are all under this kind of oppression, new colonialism systems that has been duping the African continent for a long time. Isa mutane, we should wake up to the wake up call. We should ask accountabilities from our leaders. These things are happening. Let me tell you something. The SARS that what SARS da suke yi daga cikin garin Africa nan, cikin Nigeria nan, it's not far away from what is happening in Ghana. Domin ka je Ghana, in kana cikin mota, an ya stop kan ba ka kawo wani kuɗi ba, sha da wani allegation sa ma. Wai ka biya wani kuɗi.
Wow.
That is the corruption. Because if you are in the car driving, idan ka kai wani wuri ba ka ba police wani abu ba, sai samu wani abu ya detain ka da shi. Because you didn't talla, ba ka talla ba. So this is the level of corruption inda ya kai nan. Even the police ma ba biya shi ma da kyau ba to. Isa shi kuma the way he makes his money is that way. Isa mu san kaman ba, Africa is a very rich country. In za ka Ghana yanzu akwai situation, za ka Ghana ma yanzu, imagine, sha ce ka biya $150. When you get to the airport, it's a test for the COVID.
Na wani ya zama fi off the line. Malam Zubairu, wai yanzu mutum za ka koma kasanka, wai za ka koma kasanka kana biyan kuɗi coronavirus test.
That's true, that's true.
Wow, ba wasa ba ne wannan magana ga gaskiya. Ya yi so
Abin da ya faɗa ai gaskiya ne, Shashe. Wallahi gaskiya ne. Dan ko dai akwai wani, one of my friend, he's living in United States, if I can recall it. Well, he be in Austria, something like that. And he want to travel, come to Lagos. Abin da aka ce masa wai zai ya zo airport yanzu zuwa, sai aka ce sai ya biya $350. Ka gane ko? Sai ya biya $350 na check up na COVID-19 akan ya zo. Shi da ce for where? Wallahi ya fasa zuwa. Ya fasa zuwa. Ya ce ba zai zo ba. Dan me yasa? Kaga ba wasa ba ne. To kaga yanzu kamar faru ma abin da ban Allah ne ya faɗa, maganar gaskiya shine mu Africans abin da yake faruwa shine saboda rashin maganar mu da rashin farka daga bacci da muke yi, shi yasa manyan mu sun mai da mu kawai kamar dabbobi kawai, sai da suka yi da mu kawai. Yanzu misali mu tafi, can you imagine abin da yake faruwa a Africa? Za ka samu kamfani, misali a very multinational company, za ka samu Dan Najeriya as a chairman yana aiki a wajen, daga zaran ya gama time nashi zai fita wajen, sai kaga ya kawo wani initiative, ka gane ko, an mai da staff din wajen as a contract staff. Ka gane ko? Wannan kenan fa. Bayan kuma gashi ka je ka zaga duk inda ka zagaya, malam, the so called contract security work or anything contract. Somebody will be just sleeping in his house, he will collect maybe 150,000 on top of one person, and he'll be paying 70,000 or 20,000, 20,000. And even in that, if you absent of duty, they will deduct your money and even sack you at the end. Kaga kai abin da ke faruwa. Mutanen mu kwata-kwata, kaga wannan abu ne, ni abin da ke faruwa nan shine indirect slavery. It's a indirect slavery, saboda su wannan turawa sun riga sun tafi sun bar mu, manyan mu kuma so sun ƙara mai da mu cikin wani society. Wanda ke misali yanzu in kana da kamfani, Fuad Umar, ka zo Najeriya, ka ɗauki ma'aikata. Idan ka ɗauki ma'aikata direct, idan kana biyan kowane ma'aikaci misali 150,000 kana biyan shi, to in aka samu wani munafuci wani kusa da kai zai maka da, in aka ce sauransu, za a ce an mai da su a yi convert na zuwa contract. Kuma contract ɗin nan fa shi zaka dinga biya a aljihunsa. Idan kowane staff ya caji naka 250,000, to wanda zai biya sai bai wuce ya ba su 70,000 ba. Wannan zalunci ne na fitar hankali. Wallahi tallahi, ni inda ni ne Buhari ko, wallahi tallahi na gaya ma, any contract work in Nigeria has to be contract, wallahi I'll ban it, wallahi. Saboda ɗaya daga cikin abin da yake jefa ɗan mutane a cikin mummunan talauci. Kana aiki a waje, ka san abin da ake biyan ka, daga sama ana biyan ka naira 300,000. A nan kuma suna baka naira 60,000 ko 70,000. To ta yaya za a yi mutum ya mai da hankali zama ya aikin da ya kamata ya yi? Ta yaya za a yi mutum ya yi? To kaga wannan wani cuta ce da wannan, kaga indirect slavery kenan again. Sun mai da mu bayin su kawai gaba ɗaya kawai. Saboda haka maganar gaskiya, shugaban ƙasa shine kamata ya tashi ya farka, ya yi duk abin da ya kamata ya yi don ya ceto rayuwar al'ummar ƙasarsa. Shine gaskiyar magana.
Awesome.
Shine gaskiyar magana.
Mun gode maka, Malam wato Sani Zubair. Za mu ɗauki wannan bonus calls nan 30 seconds, kada wuce 30 nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Bashir ne daga Accra.
To, Brother Bashir, duniya ana sauraron ka on Qibla FM. Na'am.
Malam Fuad, abubuwa da ke faru daga Najeriya ga ba wasa ba ne. Ka san ya taba faru da ni, that was 2016. Wani yan SARS nan. Wata rana na fita, na je Lagos kenan, sai hotel da na saukan nan, sai na neman abinci, za ni siya abinci, sai akwai wani taxi man daga wajen.
Na'am.
Sai ce, "Oh, ana sayar da abinci daga wani Airport Road." Airport Road na kuma abinci su ana cika, ne ce to okay. Ke kaiwa za shi ya wuce Maryland kenan, ina wuce Maryland, wajen Maryland, wajen barrack nan, sai ga gaban barrack nan, sai ga polisaye wajen suka tsai da ni. Ina za ni? Na ce za ni siya abinci daga airport. Lokacin da kuma ina kai kamar ina kai da 2,000 naira a jikina. Wallahi suka fara tafi na samu wannan kuɗin nan. Malam Fuad, a daidai nan ya aka yi za su kai sai da suka fi 10,000 naira cikin kuɗin nan.
Sun karɓi 10,000 naira cikin kuɗin.
So abun ba yau ba. Suka force. To 10,000 naira nan ma sai da taxi man da muka yi kamar muna yi. Sai da na masu karya kamar daga soja ne, daga barrack na fito, barrack Maryland na fito. Suka ce mai barrack Maryland na ka buga time wa haka dai sun kulle gate. Na ce sun kulle gate ne shi yasa ban je gida ba. Da ke da ke suka bi 10,000 naira na ranar nan.
Too bad. Corruption kenan. Corruption kenan. Another 30 seconds. Salam. Ya suna, daga ina ke kira? To, wannan ya drop. A yi shi 30 seconds nan. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum.
Yi magana, ya sunanka, daga ina ke kira?
Hello.
Na'am.
Yeah, okay, yi hankuri, ya ake cewa tambaya nake so in yi kan ga program.
Muna jinka, muna jinka, yi magana.
Yeah, okay, yi hankuri, tambaya na ne ba. First ya ake cewa question na na zuwa ya ake cewa kan shooting da aka yi. Da
To, mun gode ma Allah. Mu dai mun gode ma Allah. Wannan kira, Malam Zubair, abin da ya sa na yi dariya ne. Shi wannan kira, wato sunayen shi, sunayen shi da yake kirawa, in ya kira kowane lokaci sunan ya sake, amma namban guda guda gudan kullum a sha sake, sai sa na yi dariya, sai sa na yi dariya.
Na'am.
So, mu dai, Allah ya saka da alheri wanda suka ba da wonderful contribution. Allah ya saka da alheri. Kuma ina ce Shugabanninmu sun ji maganan da aka yi, ba mutum daya da ya nuna kwanciyar hankalin shi game da abin da ke gudana daga Najeriya. Duka kuma ka gan kuma na wani magana farko na ce maka abin da ya taba Najeriya ya taba Afirka gaba dai, wannan maganan kenan. Ya taba kuma bakin mutum duniya duka. Don pride ne na Africa da kuma na mutan duniya bakake, wato family duniya duka. Shi yasa wannan abin an waye gari gan kaman ga 'yan wayenmu ana kashin su, ana bindige su, suna mutuwa, ana ta kwasan gawan, ana so ana bibbisawa, ana wato pay the pretty. Wani abu ne da yake kasa kamar Nigeria da irin arzikin da Allah ya ba kasan, in ka zo na resources akwai, in ka zo na manpower akwai, wato kuma ba wani, wato abin da yake za ka ce kaman kasa na bukata ya run, ya function da kyau. To Nigeria, Ubangiji ya ba Nigeria. Wannan gaskiya ne, ya ba kuma garuruwa da dama daga Africa. To wannan ya kamata leaders mu su ji the voice of the people, the cry of the poor and the vulnerable.
Gaskiya ne.
Su ji muryan nan, su take measures. Kuma ba Nigeria kawai za a jiri wanga baban gaba. Abubuwan ga ya spread Africa duka, sai dai sun tashi sun change things. Don ba kan da za ku ya kuyi, inda kuka ce da bindiga za ku deal da protesters da bai zuwa ko'ina. Ba wani cikin tarihin duniya inda bindiga ya defeat a whole nation. Bai yi. Bai yi.
Wannan gaskiya.
Sai dai a zo da solutions, a zo to the table, a ce listen, a change ways of doing things. Cikin wanda suke kuma protesting nan kuma, ba shakka an samu wasu, you know, rotten tomatoes, wanda yake su kuma suna ciki, sun ga mutanen kirki, ransu ya bata. To an samu waɗanda yake za su shiga cikin wannan kananan ramukan na su je su yi barna, su yi abin da yake bai dace ba, yana cin karo da doka, domin su bata ma wannan good, wato people da suke protest, su bata musu suna da purpose. Suna ana da wannan abin nan. Duk duniya ana yi wannan abin nan. Cikin kasar mu United States of America, in aka zo protest, ana sa mutanen kirki su fito suna protest. She mutanen banza kuma su bulle cikin su je su yi wani abin barna domin su fidda hankalin mutane from wannan abin da yasa aka fito ake protesting nan. To garuruwanmu daga Africa kuma haka ake yi wurin nan. Ka zo Nigeria ana yi, in ka je Ghana ana yi, in ka je Niger ana yi. Game ne da yake ana buga, amma a mai da hankali kan the main issue shine talakawa sun complain. Ga shi nan yanda dan uwa Malam Sani Zubairu ya magana, ya ce duba, wanda ma zai tashi ma ce yana samun ma wani abu, irin wani yana aiki government na biyan shi wani abu, zai yi ma wani takama, wai at the end of the month, shi ka ga an ba shi wato 17,000 naira. 17,000 naira. Wannan kudin kuma in ka buga shi cikin US dollars, shi kama $44. $44 shi kenan. To yanzu ga wanda suke aikin garden, mai garden. Wanga ma kenan wanda suke cikin manya-manyan wuri cikin system bai suke wanga. Na ga mai garden. Inda ana ba wurin $44, ana ba wurin ga wato 17,000 naira. That means duba, abin system yana da difficult. Ga shi ajiyar da ta kira daga UK, Hajiya Ramatu, ta ce ta tafi gida, ta je arewa, ta je da ranta ya bata. Domin ga yanda ake cikin tsanani, wato talauci, ba ci gaba, ba, you know, kowa na cikin situation da yake yana complain. Akwai wasu kuma na nan, wato suna son Baba Buhari, amma ka gani su kuma gaskiya suna magana, suna magana cewa kamar gaskiya Baba a duba sha'anin nan yadda za a yi a contain situation nan, sannan a zo a draw one up to the poor, a address need nan. Polisai wasu na damun su, kullum police ya sayar da kai anya, shi ya karbi wani abu aljifunka. Ga talaka na nan bai samun biyan kirki, bai samun kudin kirki. Dan sanda kuma ya tare shi anya kuma ya karbi kadan da ke cikin shi. Sojoji su tare ka su karbi, wai cikin kasa kenan Najeriya. To law and order wai ya kamata a reform shi kuma a bari abin ne ya work. Kuma ina da imani Baba Buhari wannan abin da ke faruwan ga Yana listen, yana listen. Amma baba, in ji mutanen suka ce, kaji wani bawan Allah, wai baba, wai baba, ka yi hakuri matsayinka na shugaba, ka fito ka yi magana da su, ka gaya ma mutan ƙasar Najeriya da kuma wanda abin ya fitine su ya shige musu duhu, ka bar su san kaman you on top of the issue, kuma ka handle situation nan. In ka reassure su, wai wannan kuma ya kawo mutane down. Amma wai in aka bar su haka nan kawai ba magana da su, wai wannan lokacin nan ya play, ya push abin na je further. Kuma yanzu an soma kenan. Da abin ya soma farko an doke shi kamar wasa-wasa ne, daga baya abin ya fara ci, yana ci za shi. To yau inda manyanmu, shugabanninmu da suke cikin Najeriya ba su tashi sun contain situation nan in a very professional manner ba, abin ya get out of hand. Kuma in aka ce su contain, ana so a yi shi with restraint, ba son wai an zo ana kashe-kashen protesters kan anya. Wannan nan duk duniya ba mu so wannan abin nan, domin muna fi kamar protest, wato right mutane ne su protest, amma protesters da suke cikin with evil intention, su kuma su yi hakuri su koma gida, su bari mutanen kirki su represent the good cause. Dan waƙa yi muna magana ta ƙarshe na minti 1 so musallama da mutan duniya. Na'am.
To, farko dai faru ma zan ce na gode da wannan program da muka yi saboda fahimtar da jama'a kuma da faɗin abin da muka sani, kuma Allah ya sa mun faɗi daidai akan abin da muka faɗa, abin da muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Amma maganar gaskiya shine kamar maganar dan uwa da yayi akan maganar yan sanda, gaskiya ne ya kamata a yi reforming nasu, saboda yanzu misali mu mazauna Lagos ne, mun ga abin da yake lokacin da aka ce an yi banning Okada. Musa fara wani abun mamaki, idan aka ce maka police sun biyo mai mashin suna zo su ƙwace saboda an hana mashin, idan suka zo wallahi ƙofar mota za su buɗe, idan yadda kaya faɗi, idan mai mashin ya karya kafa, wallahi they don't care. Abinda za su sun su ɗauka ko mashin za su ɗauka su bashi.
Mashin za su ɗauka.
Jama'a sun yi kansu wu, a yaron ya kare, ya kare, sai ga sun bar mashin, sai ga sun gudu, sun bar mashin, sun ja mota sun gudu. Uncountable yara wanda muke tare da wanda an karya mun kai su mun musu magani. To gaskiya, maganar gaskiya shine ya kamata system na recruiting in Nigerian police, ya kamata a nemi dedicated people wanda tsakani da Allah aiki suke sai wa ƙasa, ba wai sun zo ne dan sun yi committing wani crime a wani waje, sun yi police, kamar police ya zama kamar wani hiding out, ka gane ko, wani hiding place wanda ke sun riga sun yi dan su yi covering a wani abu wanda suka aikata. In dai za a samu dedicated mutane wanda yake da gaske zuciya a kasance a zuciyarsu kuma suna so su yi aikin nan dan Allah, to abin da ya kamata kenan gaskiya gwamnati sa ido a kai. Gaskiya ya kamata a yi reforming nasu gaba ɗaya, magana gaskiya kenan, saboda su san cewa fa su fa abin da ya kamata, the idea to save life and property, life and property. Bai kamata ce kuma su da kamata ce su kare lafiya kuma su suke kashe lafiya ba, su suke kashe mutane. Saboda bayan da za a yi ne farko mu dan shi talaka ya kamata ya samu confidence. Duk abin da kake, in ka ga hankalinka ya tashi, in ka gudu wajen yan sanda, ya kamata a ce ka samu kariya, ka san cewa you are safe. To amma ba zai yi ba kana ƙasar ka Najeriya a ce wani abu ya faru, amma kana ganin police station, amma za ka wuce ka je wani waje daban, saboda kana ganin in ka je wajen you are not safe. Ka gane ko? Ko kuma kana tafiya in ka ga motar polisawa, kana ganin hankalinka ya fara tashi. Saboda me? Ba wai matsala ba ne idan aka zo aka ɗauke ka da ka yi laifi ba ka yi laifi ba, an duba an ga cewa inda har ka yi ka station ɗinsu, wallahi sai an yi belin ka. Ko da an yi identify naka baka da laifi, wallahi sai an yi. Saboda ya faru da ni a kasuwa ma, an zo yi picking namu, mace ta zo, kamun ka ce me, kamun ka ce me, an tafi, me muke ana kaza kaza, an tafi da mu. Kamun ka ce me, abin da aka bi wajen naira 50,000 aka belin mu biyu kawai. Ka gani ko? So ba mutane su yi falling victim in different cases. Ba ma abin da muke cewa shine ya kamata gaskiya a duba irin mutanen da ake ɗauka, a duba kalar mutanen da ake ɗauka. Ba wai kawai mutumin da 'yan siyasa sun turo wannan a kawai, wani ma tout ne an turo shi ƙwace a bashi aiki. Kai ne mutum ne fa, mutum dama ya fara ƙwace a bakin hanya saboda yana ganin wani abu ya maka barandan siyasa, sai ka ce bari ka tura shi aikin police, ya je ya zama police. What do you think will happen? Dama wannan imani ne ya aikata atrocity, ya kashe, ya kashe, ya zo ka bashi aikin ɗan sanda, me kai ma zai faru? Me kake tsammanin zai aikata? Ko ya je soja kuma ka tura yi peace, ka tura yi wajen ya kada lafiyar mutane, me kake tsammani? Ko kuma ka ga police da uniform, ka gan shi yana shan gorgoro on duty, ka ga mutum yana, wallahi tallahi, is very painful. Wallahi, it's against their law.
Wallahi kaga policeman wai a sha, an sha ake, kaga ya ɗauki gurguru malam, an gurguza wai an sha. To ta zai yi aiki? Mutum da ya kamata ya kare lafiya bai hana wajen aiki ya sha giya. To ta zai kare lafiya? Ta ya zai kare lafiya? Ka sha giya ka fito patrol, ta ya ka yi aiki normal? Amma in kana cikin your normal senses, duk ai kana ganin ai police aiki ne mai kyau. Ko ba magana gaskiya ba? Kuma sun iya aikin su. Amma kuma gaskiya shine idan aka samu ɓata gari wanda yake ka je ka sha giya, ta aka gane criminal. Ranka kama kai abin ta gaya maka shi zaka aikata. Shi zaka na gani a committee wannan suna kashe mutane anyhow. Amma inda za a ce society police a sa musu doka mai tsanani, dukkan policeman da yake kan aiki in ya sha giya kawai zai tafi kamar shekara 5 a prison. Ka gane ko? Ko kuma dismiss ne kawai completely. To wallahi tallahi society zai kyau. Ba zai ba ne a ce wai policeman yana aiki kuma yana shan giya. Ya sha giya ya dumu kuma a ce zai yana patrol kuma ga bindiga a hannunsa. What do you think go happen? What do you think, Mr. Fuad? What do you think? Magana gaskiya kenan fa, ya kamata a gyara system gaba ɗaya. In dai policeman yana kan aiki a gan shi da giya, dismiss kawai. In kuma ya corporal ne, a mai lance corporal. In yana
A demoting shi, na'am.
Lance corporal. Ka gane ko? To mutum zai sani ko ai, ka gane ko? Ai demoting ɗinsa. Shine maganar gaskiya. To duk kowa shiga keke su, ya ma za ka ce policeman yana kan aiki yana shan giya? Ka je ka mutu policeman ka yana shan giya, ta da yi aiki? Ta ya policeman zai yi aiki kana shan giya? Ta ya za a yi aiki? To maganar gaskiya ni irin ni abin da nake tunani kenan. Kuma muna roƙon dai Allah ya sa wannan abin da muka yi, muna fata da authority sun saurare mu kuma sun ji wannan kira na talakawa gaba ɗaya. Kuma muna fata za su tsaya a kai lalle su duba korafin talakawa, abin da talakawa suke so su musu, kuma lalle muke so a mana a duba maganar gaskiya. Gaskiya muna cikin talauci, we are living in abject poverty. Wallahi. So kai na gaya ma saboda muna fata gaskiya muna so gwamnati ta ɗau mataki sosai gaskiya. Kuma muna roƙon Baba Buhari tsakani da Allah. Rufe boda, maganar gaskiya, rufe boda gaskiya ba alheri ba ne tsakani da Allah. Ya duba da idon basira dan Allah. Customs suna nan. Ai ba sa rufe boda ba. Idan aka yi equipping nasu, komai za su yi aiki. Duk abin da zai shigo da sanin su, a ba su kayan aiki, a wadata su immigration, a wadata su da kayan aiki, a ba su welfare, a biya su kuɗin aiki mai kyau, wala za su yi aiki. Ai ba sa rufe boda ba ai. Baka biya mutum kwakwaran salary ta zai ba zai karɓi bribe ba. Kana biyan police constable 43,000 naira, ta zai maka aiki? Ya tafi da nan, ya je nan cikin nan, ya tafi nan, ta zai aiki? Amma ka biya su kuɗi mana, ka biya su kuɗin da ya kamata, ga ba su yi aikin ba, ai za su yi aikin. Shi ne roƙon da muke ga gwamnati dan Allah, an muna fata gwamnati da ta ji kuma za ta saurari ainihin wannan korafi da talakawa suke korafi a kai. Muna godiya, Malam Fuad, muna godiya, muna godiya. Allah bar zumunci kuma Allah ya ƙara soyayya.
Awesome.
Jazakallahu khairan.
Dan uwa Malam wato Sani Zubair, shi kenan ya zo ya join mu, ya ba da very good contribution. Kuma ina ce wayanda suka kira duka wato sun yi shi in love, wato suna son ƙasar Najeriya, suna son su gan ci gaba na ƙasar Najeriya. Wannan fact ne, kana jin cikin muryansu. Duk wanda kake son ka gan koma bayan ƙasar Najeriya, kai mutumin banza ne. Domin in wannan ƙasar Najeriya ta koma baya, to Africa duka mun koma baya gaba ɗaya kenan. Factin kenan, in ta koma baya, Africa duka mu me mun koma baya. Ku hau kan website na Qibla FM, www.qiblafm.com, ku access resources mu. In mutum kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site nan. Akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a kira lokacin da aka ba da dama in ana shiri, a kira zo a yi magana ɗaya ko biyu. Ku kuma subscribe YouTube channel na Qibla FM, wurin na kuma ku danna notification in aka soma shirye-shiryen kun samu wato alerting nan, ku be a part of it. Wanda kuma suke protest, ku yi shi peacefully, ku yi shi peacefully. Kada yi abin da yake ya kawo, ya bar situation na yayi even more difficult to contain. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, na ma dukanku sallama, na ce muku salam.